Baba, wa'ancan yara biyu da ke barci a cikin shara sun yi kama da ni, inji Saddiq, yana nuna yaran da ke barci rungume da juna akan wata tsofaffin katifa akan titi. Alhaji Ibrahim ɗan Bappa ya tsaya, ya bi sawun yatsar ansa mai shekaru 5 da kallo. Yara biyu da suke daidai shekarunsa ne ke barci a takure tsakanin buhunan shara, sanye da datti da tsofaffin tufafi, ƙafafunsu babu takalmi kuma cike da raunuka. Kafin mu fara wannan labari mai ratsa jiki, don Allah ku rubuta a sashin sharhi daga wane gari kuke kallon mu, sannan ku danna alamar like domin ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Babban ɗan kasuwar ya yi wani kulutu ya sheƙe masa maƙogwaro sa'ilin da ya ga wannan yanayi, amma ya yi ƙoƙarin jawo hannun Saddiq don su ci gaba da tafiya zuwa motarsu. Ya auko shine daga makarantar kuɗi ta musamman da yake karatu, kuma kamar kowace yammacin ranar Juma'a, suna komawa gida ne ta tsakiyar birnin Kano. Wannan hanya ce da Ibrahim ya saba gujewa ko da yaushe, ya fi son bin unguwannin attajirai masu sanyi da kwanciyar hankali. Amma cunkoson ababen hawa na yau da kullum da wani babban hatsari akan hanyar Zaria Road sun tilasta musu ratsawa ta wannan yanki mafi talauci da lalacewa. Titunan da suke da kunkuntar hanya cike suke da marasa gida, masu tallace-tallace, da yara da ke wasa a cikin tarin shara da aka tara akan tituna. "Kaddara ta riga ta faɗo," cewar Saddiq. Ya ƙwace hannunsa da wani irin ƙarfi na ban mamaki, ya ruga da gudu zuwa ga yaran, yana banza da kiran mahaifinsa. Ibrahim ya bi shi da sauri, yana fargaba ba wai kawai don ganin yaron nasa ya fuskanci irin wannan talauci na kusa-kusa ba, har ma don harin da ke tattare da wannan yanki na Kofar Nassarawa. Akwai rahotanni na yau da kullum game da fashi da makami, fataucin miyagun ƙwayoyi, da tashe-tashen hankula. Tufafinsu masu tsada da agogon zinari na alfarma da ke hannunsa sun mayar da su abubuwan da za a iya hari cikin sa'o'i. Sadiq ya durƙusa kusa da katifar mai datti, yana kallon fuskokin yaran biyu da ke barci mai nauyi, sakamakon gajiya da wahalar rayuwar titi. A yanzu, yana da gashi mai laushi da haske duk da ƙurar titi, daidai irin na Sadiq. A yan kuma an baki ne da fatarsa ta an fi duhu kaɗan. Amma duka biyun suna da siffar fuska iri ɗaya da tasa, girar idonsu mai lanƙwasa, fuskarsu mai kyakkyawar siffa, har ma da an kurege dimple a harshe wanda Sadiq ya gado daga mahaifiyarsa Fatima da ta rasu. Ibrahim ya kusanci wurin a hankali tare da wani irin tsoro da fargaba da suka fara mamaye zuciyarsa. Akwai wani abu mai ban tsoro a cikin wannan kamanni, abin da ya wuce gaban tsautsayi ko daidaituwar kaddara. Ya zama kamar yana kallon nau'i uku na yaro ɗaya ne a fannoni daban-daban na rayuwa. Sadiq, tashi mu tafi yanzu. Ba za mu iya zama a nan ba, in ji Ibrahim yana ƙoƙarin ɗaga mansa da ƙarfi, ko da yake idanunsa sun gaza barin kallon yaran da ke barci. Suna kama da ni, Baba. Kalli idanunsu, Sadiq ya dage yayin da tsayayen yaran ya motsa a hankali, ya buɗe idanunsa da tsayar. Cikin alamun barci, ya bayyana wasu idanu masu launi irin na zuma, honey colored, da idai na Sadiq, ba wai kawai a launi ba, har ma da yadda suke da girma da kuma irin hasken da Ibrahim ya sani sarai. Yaron ya firgita sa'ilin da ya ga baƙi a kusa da shi, ya tayar da ɗan uwansa da sauri ta hanyar taɓa kafaɗarsa cikin gaggawa. Duka biyun suka tashi a firgice, suna rungume da juna, suna rawar sanyi da tsoron abin da ka iya faruwa. Ibrahim ya lura cewa duka biyun suna da irin gashin Sadiq, sai dai kawai launinsu ya bambanta, kuma yadda suke motsa jiki da manumfashinsu lokacin da suke cikin damuwa iri ɗaya ne da na Sadiq. "Kada ku cutar da mu, don Allah," in ji mai gashin haske, Kabiru, yana matsawa gaban aninsa Aminu don kare shi, wani matashi na kariya wanda Ibrahim ya gane shi nan da nan cikin firgici. Daidai ne da yadda Sadiq yake kare abokan karatunsa, amana a makaranta sa'ilin da wasu yara masu nuna ƙarfi suka yi ƙoƙarin tsorata su. Irin wannan motsi na tsaro, irin wannan jarumta, duk da tsoro a fili. Babban ɗan kasuwar ya ji ƙafafunsa suna rawar sanyi, ya tilasta kansa jingina da bangon bulo don kada ya faɗi ƙasa. Kamannin yaran guda uku ya kasance abin ban tsoro, abin mamaki, kuma ba zai taɓa zama na tsautsayi ba. Kowace ɗabi'a, kowace fuska, kowane motsi na jiki iri ɗaya ne. Yaron mai jan duhun fata ya buɗe idanunsa sarai, kuma kusan Ibrahim ya faɗi a wurin saboda jiri. Suna da irin idanu masu launi na zuma na Sadiq, amma akwai wani abu da ya fi ban tsoro.
Yadda yake kallon mutane cikin bincike da fargaba, yadda yake hashe gira lokacin da yake cikin ruɗani ko tsoro, har ma da yadda yake ɗan sunkuyar da kansa. Duka waɗannan abubuwa sun yi daidai da abin da yake gani a cikin bansa yau da kullum. Dukan ukun suna da sayi ɗaya jikinsu ɗaya ne, kuma idan aka dube su tare sun yi kama da madubi guda ɗaya da aka fasa guda uku. Ibrahim ya ƙara dame bangon da kyau, yana jin kamar duniya tana juya masa baya. "Menene sunayenku?" Sadiq ya tambaya cikin rashin sani na yaro mai shekaru 5, ya zauna a kan tasa mai datti ba tare da damuwa da tufafinsa na makaranta masu tsada ba. "Sunana Kabiru," in ji yaron mai haske, yana ɗan sassautawa lokacin da ya lura cewa wannan yaron da ke daidai shekarunsa ba shi da wata barazana, ba kamar manyan da suka saba korarsu daga wuraren jama'a ba. Wannan kuma Aminu ne, uwanina, ya ƙara da cewa yana nuna yaron da ke kusa da shi cikin ƙauna. Ibrahim ya ji kamar ƙasa tana neman rabe masa gida biyu. Wa'annan su ne ainihin sunayen da shi da Fatima suka zaɓa sauran yaran idan har cikin da ke cike da matsaloli ya haifar da 'yan uku. Sunayen da aka rubuta akan wata takarda da aka adana cikin auna a cikin drowar teburin gadonsu, waɗanda aka tattauna a cikin dararen rashin barci, sunayen da bai taɓa ambatawa Sadiq ko kowa ba bayan mutuwar matarsa. Wannan wata daidaituwa ce da ba za ta taɓa yiwuwa ba, abin tsoro ne da ya saɓawa dukkan hankali da tunani. A nan kan titi kuke kwana? Sadiq ya cigaba da tattaunawa da yaran kamar yadda ya saba, yana tace hannun Kabiru mai datti cikin wata irin sabawa juna da ta tara damun Ibrahim. "Ba mu da gida na gaske," in ji Aminu cikin murya mai rauni da ta dashe. "Wataƙila saboda yawan kuka ko roƙon taimako." Gwaggo Rakiya da ta kula da mu tace ba ta da kuɗin da za ta cigaba da siyar da mu ta kawo mu nan da tsakar dare. Ta ce wani zai zo ya taimake mu. Ibrahim ya matso kusa a hankali, yana ƙoƙarin fahimtar abin da yake gani dai ba tare da ya haukace ba. Dukan ukun ba wai kawai suna da shekaru ɗaya da siffar jiki ɗaya ba, har ma suna raba halaye iri ɗaya na yau da kullum da ba sa sani. Dukan ukun suna sosa bayan kunnen dama sa'ilin da suke cikin fargaba. Dukan ukun suna cizon leɓensu na asa a daidai wurin sa'ilin da suke shakka kafin su yi magana. Dukan ukun suna ƙifta ido iri ɗaya sa'ilin da suke maida hankali kan wani abu. Wa'annan ƙananan bayanai ne da yawancin mutane ba za su lura da su ba, amma ga uban da ya san kowane motsi na ɗansa, wannan abin tsoro ne. "Tun yaushe kuke a nan kan titi kuka ci?" Ibrahim ya tambaya cikin murya mai rawar gaske, ya durƙusa kusa da Sadiq akan titi mai datti, ba tare da damuwa da kyakkyawar ɗinkin babbar riga da ke jikinsa ba. "Kwana 3 da darare 3," Kabiru ya amsa, yana ƙirgawa da yatsunsa, "Ana masu daɗi, amma cikin hikimar da ke nuna wayo." Gwaggo Rakiya ta kawo mu nan da tsakar dare lokacin da babu kowa a titi, tace za ta dawo washegari da abinci da tufafi masu kyau. Amma har yanzu ba ta dawo ba. Ibrahim ya ji jikinsa ya yi sanyi lambau, kamar wani wutar lantarki ya raba jikinsa duka. Rakiya. Wannan suna ya sake bayyana a zuciyarsa kamar sautin tsawa, yana tayar da abubuwan da ya yi ƙoƙarin binne su na tsawon shekaru. Rakiya ita ce ƙanwar Fatima, mace ce mai yawan matsaloli da rashin natsuwa wadda ta ce daga rayuwar dangi. Jim kaɗan bayan haihuwar mai wuyar gaske da kuma mutuwar yayarta. Mace da Fatima ta sha ba da labarinta tana fama da matsalolin kuɗi da na shaye-shaye. Mace ce da ta sha karyar ransa lokacin da Fatima ke da juna biyu, kullum da hujjoji daban-daban, sannan ta je ba tare da barin adireshin inda take ba. Mace da ta kasance a asibiti duk lokacin da ake cikin naƙuda, tana yin tambayoyi masu ban mamaki game da tsarin lafiya, da kuma abin da zai faru da jariran idan aka sami matsala. Sadiq ya kalli mahaifinsa da idanunsa na zuma cike da hawaye na gaske, yana ta hannun Kabiru a hankali. "Baba, suna jin yunwa sosai. Kalli yadda suka yi siriri da rauni. Ba za mu iya barinsu a nan su kaɗai ba." Ibrahim ya kalli yaran biyu da kyau a ƙarƙashin hasken faɗuwar rana, ya ga cewa lalle suna cikin matsananciyar yunwa da rashin abinci. Tufafin da ke jikinsu sun tsage, kuma suna lilo a jikinsu kamar riga ta tsuntsaye. Fuskokinsu sun yi fari kuma sun zama kwararre, idanunsu sun kumbura. Idanunsu da suka gaji sun nuna kwanaki da yawa ba tare da isasshen abinci ko barci ba.
Kusa da su. Akan tsohuwar katifar, akwai robar ruwa kusan babu komai, da kuma wata leda da aka ɗauke da tsofaffin gurasar da ta fara lalacewa. Hannayensu ƙanana suna da datti da raunuka, wataƙila saboda binciken shara don neman abin da za su ci. Kun sami damar cin wani abu yau? Ibrahim ya tambaya, ya durƙusa gaba ɗaya don ya daidaita tsayinsa da na yaran, yana ƙoƙarin sarrafa muryarsa. Jiya da safe, wani mutumi da ke aiki a gidan burodin da ke kan kwandala ya ba mu ragowar burodi don mu raba, inji Aminu yana sunkuyar da kansa ƙasa, yana jin kunyar halin da suke ciki. Amma yau ba mu sami komai ba. Wasu mutane suna wucewa su kalle mu da tausayi, amma suna nuna kamar ba su gan mu ba su wuce da sauri. Sadiq nan da nan ya cire wani babban fakitin biskit daga jakar makarantarsa mai tsada, ya miƙa wa yaran cikin wani mataki na karramawa da kyauta wanda ya cika Ibrahim da alfahari na uba. Kuma a lokaci guda da wani tsoro na daban. Kuna iya cin duka. Babana kullum yana sayo mini wasu da yawa, kuma a gidanmu akwai abinci mai daɗi sosai. Kabiru da Aminu suka kalli Ibrahim kai tsaye, suna neman izini da idanunsu manyan masu cike da fata, wani mataki na tarbiyya da ladabi da ya yi hannun riga da halin ƙunci da wahala da suke ciki. Wani ya koyar da waɗannan yaran da aka watsar ladabi da tarbiyya. Ibrahim ya gyaɗa kansa, yana ƙoƙarin fahimtar abin da ke faruwa a gabansa, wace irin ƙaddara ce ta kawo wa'annan yaran a hanyarsa. Sun raba biskit ɗin cikin kulawa da ladabi da suka taɓa zuciyar Ibrahim sosai. Sun raba kowane biskit gida biyu da kyau. Suna miƙa wa juna tukunna kafin su ci. Suna tauna a hankali suna jin daɗin kowane yanki kamar suna cin babban abinci na alfarma. Babu haɗama, babu garaje, sai kawai godiya ta gaske. Mun gode sosai Baba, inji su gaba ɗaya. Kuma Ibrahim ya tabbatar da cewa ya taɓa jin waɗannan muryoyin a baya, ba sau ɗaya ba ko biyu ba har sau dubbai. Ba wai kawai sautin muryar yaro ba ne, har ma da yadda suke fitar da kalmomi da saurin maganarsu. Komai ya kasance daidai da muryar Sadiq. Ya kasance kamar yana sauraron sautin muryar ɗansa ne a lokuta daban-daban na rayuwa. Yayin da yake kallon yaran guda uku tare, zaune a kan ƙasa mai datti, kamannin nasu ya raba yana sarai da ban tsoro, abin da ba za a iya share shi ba ko a manta da shi. Ba wai kawai kamannin fuska ba ne, ɗabi'un da ba su sani ba na motsa jiki, uwa da suke karkatar da kansu ƙasa zuwa dama lokacin da suke saurare, har ma da uwa da suke murmushi suna nuna haƙoransu na sama tukunna. Komai iri ɗaya ne a kowane fanni. Sadiq ya zama kamar ya sami nau'i biyu na kansa, suna rayuwa cikin mawuyacin hali a duniya. Kuna da masaniya game da su wane ne ainihin iyayenku? Ibrahim ya tambaya yana ƙoƙarin sanyaya muryarsa don kada su firgita, kodayake yana jin zuciyarsa tana bugawa da sauri har tana masa zafi. Gwaggo Rakiya ko da yaushe tana gaya mana cewa mahaifiyarmu ta rasu sa'ilin da aka haife mu a asibiti, inji Kabiru, yana maimaita kalmomin kamar darasi ne da ya haddace ya sha maimaita shi sau dubu. Kuma ta ce mahaifinmu ba zai iya kula da mu ba domin yana da wani yaro. Ya rami da yake goyo shi sai kuma ba shi da halin riƙe mu duka. Ibrahim ya yi zuciyarsa ta buga da sauri, yana jin sautinta sarai har yana tunanin sauran mutanen da ke kusa za su iya jinta. Fatima ta rasu ne lokacin haihuwa mai wuyar gaske, bayan ta zubar da jini mai yawa kuma ta shiga mawuyacin hali. Kuma Rakiya ta ce a jimƙan bayan jana'izar. Tana mai cewa ba za ta iya zama a birnin da yayarta ta rasu tana matashiya ba. Amma yanzu duka wa'annan abubuwa sun fara samun ma'ana mai ban tsoro. Rakiya ba wai kawai ta tserewa ɓacin rai da tunanin baya ba ne, ta tafi da wani abu mai daraja, ta tafi da yara biyu tare da ita. Kuna iya tunawa da wani abu lokacin da kuke jarirai? Ibrahim ya nace, hannunsa yana rawar sanyi yayin da yake kallon fuskokin yaran don neman arin kamanni. Ba mu da wani tunani da yawa, inji Aminu, yana girgiza kansa cikin baƙin ciki. Gwaggo Rakiya ko da yaushe tana gaya mana cewa an haife mu tare da wani zan a rana ɗaya, amma shi ya tsaya tare da mahaifinmu domin ya fi kowa ƙarfi da ƙoshin lafiya. Kuma mu muka tafi da ita domin muna buƙatar kulawa ta musamman. Sadiq ya buɗe idanunsa na zuma cikin wata hanya da Ibrahim ya sani sarai, waccan fuska ta fahimtar abu da ke bayyana lokacin da ya gano warware wani wasa mai wuya ko ya fahimci wani abu mai rikitarwa. Baba, game da ni suke magana ko? Ni ne ɗan uwan da ya tsaya tare da kai domin na fi ƙarfi, kuma su ne 'yan uwana da suka tafi da Gwaggo.
Ibrahim ya tilasta kansa jingina da bangon da hannayensa biyu don kada ya zube a ƙasa, sassan wasan da ya fi kowa wuya a rayuwarsa sun haɗu da kyau a gabansa. Ciki mai wuyar gaske na Fatima, hawan jininta da ke tashi akai-akai da kuma barazanar haihuwa kafin lokaci, naƙudar da ta ɗauki tsawon sa'o'i 18. Zubar jini mai yawa, lokacin da likitoci suka yi yaƙi don ceton rayuwar uwar da ta yaran. Ya tuna a rarrabe yadda likitoci ke magana cikin gaggawa game da matsaloli masu tsanani, game da yanke shawara mai wuya don ceton wanda za a iya cetonsa. Ya tuna Fatima tana mutuwa a hankali a hannunsa, tana masa wasu maganganu masu rauni da a lokacin bai fahimci ma'anarsu ba, amma yanzu suna da ma'ana mai ban tsoro. Kuma ya tuna Rakiya sosai, kullum tana nan a asibiti a watan kwanaki na fargaba, kullum cikin damuwa da rashin natsuwa. Tana yin tambayoyi dalla-dalla game da hanyoyin lafiya da kuma abin da zai faru da jariran idan aka sami matsala mai tsanani ko kuma idan uwar ta rasu. "Kabiru, Aminu," in ji Ibrahim cikin murya mai rawa da fargaba, yayin da hawaye ya fara zuba a fuskarsa ba tare da ya yi tsawa ba. "Kuna son ku zo gidanmu, ku yi wanka da ruwan ɗumi, ku ci abinci mai daɗi da gina jiki." Yara biyun suka kalli juna cikin wani irin tsoro da rashin yarda na yau da kullum na yaran da rayuwa ta koya musu cewa ba dukkan manya ba ne ke da kyakkyawar niyya a kansu. Sun shafe kwanaki a kan tituna masu haɗari, suna fuskantar kowane irin haɗari, tashe-tashen hankula, da cutarwa. "Ba za ku cutar da mu ba bayan nan ko?" Kabiru ya tambaya cikin murya. Alama mai cike da tsoro da kuma wani haske na fata. "Ba za mu taɓa yi ba, na yi muku alƙawari," in ji Sadiq nan da nan, kafin mahaifinsa ya sami damar magana, ya tashi da sauri ya miƙa hannunsa ga Kabiru da Aminu. Baba na uwana da kirki sosai da hauna. Yana kula da ni sosai kowace rana. Kuma zai iya kula da ku duka kamar iyali guda. Ibrahim ya kalli yadda Sadiq ke magana da yaran cikin sauƙi, kamar ya daɗe da saninsu. Akwai wata alama mai ƙarfi da ba za a iya bayyana ta ba tsakanin ukun, wani abu da ya wuce gaban kamanni na fuska. Ya kasance kamar sun gan juna tun can fili, kamar akwai wani igiyar ƙauna da ruhaniya da ke haɗa su wanda ya wuce hankali da tunani. "To madalla," in ji Aminu daga harshe, ya tashi a hankali ya ɗauki ledar da ke ɗauke da wasu tsofaffin kayayyakinsu na duniya. "Amma idan kuka yi mana mugunta ko kuka yi ƙoƙarin cutar da mu, mun san yadda za mu gudu da sauri mu ɓoye. Ba za mu taɓa yin mugunta ba," in ji Ibrahim cikin gaskiya, yana kallon yadda Aminu ya adana ragowar burodin a hankali a cikin ledar, kodayake ya san za su ci abinci mafi kyau nan ba da jimawa ba. Wannan halaye ne na neman rayuwa, na wanda ya san ainihin ma'anar yunwa. Yayin da suke tafiya a hankali a kan titunan da ke cike da mutane zuwa wurin motarsu ta alfarma, Ibrahim ya lura cewa kusan dukkan mutanen da ke wucewa suna kallonsu, wasu suna tsayawa suna raɗa wa juna magana suna nuna su. Ya kasance abin da ba za a iya share shi ba cewa sun yi kama da 'yan uku masu kamanni ɗaya, wasu mutane masu son sani sun tsaya gaba ɗaya, suna yin maganganu na ban mamaki game da kamanninsu. Wasu ma sun ɗauki hotuna a ɓoye da wayoyinsu. Sadiq ya damƙe hannun Kabiru da kyau, shi kuma Kabiru ya damƙe na Aminu, kamar wani abu ne na yau da kullum da suka saba yi, kamar ko da yaushe tare suke tafiya a titunan rayuwa. "Baba," in ji Sadiq ba zato ba tsammani, ya tsaya a tsakiyar titi mai cike da mutane ya kalli mahaifinsa kai tsaye. "Kullum ina mafarkin cewa ina da 'yan uwa da suka yi kama da ni. Ina mafarkin muna wasa tare kowace rana, muna jin daɗi, kuma ba mu taɓa kasancewa cikin baƙin ciki ko kaɗai ba, kuma yanzu gashi suna nan da gaske, kamar ta sihiri." Ibrahim ya ji wani sanyi ya ratsa jikinsa lokacin da ya ji kalaman Sadiq. Yayin tafiyarsu zuwa mota, ya kalli kowane motsi na ukun cikin kulawa ta musamman da ta kusa zama tsoro. Yadda Kabiru ke taimaka wa Aminu tafiya sa'ilin da ya kusa tuntuɓe ya kasance daidai da yadda Sadiq ke taimaka wa yara masu rauni ko buƙatar taimako. Yadda Aminu ke riƙe da ledar tsofaffin kayansa ya kasance daidai da yadda Sadiq ke kula da kayan wasansa da yake so ko abubuwan da yake gani da daraja. Har ma da yadda suke takawa ya kasance iri ɗaya. Kamar sun shafe shekaru suna koyon wannan tafiya tare. Ibrahim ya lura cewa dukan ukun sun fara ɗaga ƙafar dama lokacin da za su hau kan titi, duka ukun suna ɗan girgiza hannunsu na hagu lokacin tafiya, duka ukun suna kallon dama da hagu kafin su tsallake titi.
Waɗannan hananan bayanai ne da mai kallo na yau da kullum ba zai lura da su ba, amma ga uban da ya san kowane motsi na ɗansa, wannan abin tsoro ne na gaske. Lokacin da suka isa wurin motarsu ta alfarma, Mercedes-Benz G-Wagon baka da aka ajiye akan kwana, Kabiru da Aminu sun tsaya cike da mamaki da ban sha'awa. "Menene wannan motar mai kyau haka, Alhaji?" Kabiru ya tambaya yana tattaka motar cikin girmamawa da ladabi. "Motar babana ce," inji Sadiq cikin sauti na yaron da ya saba da rayuwar daula. "Kullum muna tafiya da ita makaranta, wurin nishaɗi, kantuna, da duk inda muke son zuwa." Ibrahim ya kalli yadda yaran suka ji lokacin da suka ga cikin motar mai sanyin AC da kujerun fata masu laushi da launin madara. Babu alamun hassada ko ƙorafi a idanunsu, sai kawai tsantsar sha'awa da ladabi. Aminu ya shafa kujerun da hannunsa mai datti cikin girmamawa, kamar yana taɓa wani abu mai tsarki da ba za a iya taɓawa ba. Bayan ta shiga mota mai kyau da kamshi haka ba a rayuwata, ya raɗa cikin murya mai cike da sha'awa ta gaske. Kamar motocin talabijin da manyan attajirai ke shiga. A duk tsawon tafiyar da suka yi ba tare da hayaniya ba zuwa ga babban gidan alfarmarsu da ke unguwar Nasarawa GRA, Ibrahim bai bar kallon madubin motar ba ko da na ɗaya. Yara guda uku suna tattaunawa cikin nishaɗi a kujerar baya. Kamar sun daɗe da sanin juna, suna sake haɗuwa bayan wani dogon lokaci na rabuwa mai zafi. Sadiq yana nuna musu manyan gine-gine da wurare masu kyau na birnin ta tagar motar. Kabiru yana yin tambayoyi masu ma'ana game da duk abin da ya gani a hanya. Shi kuma Aminu yana sauraro cikin natsuwa, yana yin wasu maganganu masu zurfi da ke nuna wayo da ya wuce shekarunsa na yaro mai shekaru 5. Wannan babban ginin da kuke gani a can, a wurin babana yake aiki kowace rana, inji Sadiq yana nuna wani babban ginin gilashi. Yana da kamfani mai zaman kansa da ke gina gidaje masu kyau ga mutane, kuma kai ma za ka yi aiki a wurin idan ka girma. Kabiru ya tambaya cikin sha'awa. Ban sani ba tukunna. Wani lokaci ina tunanin zama likita don in taimaka wa yara marasa lafiya da ba su da kuɗin magani. Ibrahim kusan ya saki sitiyarin motar lokacin da ya ji waɗannan kalmomi. Zama likita ya kasance ainihin burinsa lokacin da yake yaro, kafin ƙaddara ta tilasta masa kara'ar kasuwancin dangi na gado. Wannan wani tsohon buri ne da bai taɓa raba shi da Sadiq ba, domin baya son ya tilasta masa zaɓar abin da zai zama a nan gaba. "Ni ma ina son zama likita idan na girma," inji Aminu ba zato ba tsammani cikin wani irin tsoro da natsuwa na ban mamaki, "domin in kula da talakawa marasa lafiya da ba su da kuɗin asibiti ko magani. Ni kuma ina son zama malamin makaranta," inji Kabiru domin ya koya wa yara karatu da rubutu da lissafi, ko da kuwa yaran talakawa ne, hawaye ya cika idanun Ibrahim. Yara guda uku suna da kyawawan buri da suka dace da tarbiyya da ladabi da yake ƙoƙarin koya wa Sadiq tun yana ƙarami. Ya kasance kamar suna raba ɗabi'u, tarbiyya, da ma manyan buri na rayuwa, ba wai kawai siffar fuska ba. Lokacin da suka isa babban gidan nasu, mai kyawawan lambuna da gine-gine na alfarma, Kabiru da Aminu sun tsaya cik a ƙofar gidan. Gidan mai hawa biyu, da manyan ginshiki mai farare da tagogi na gilashi, ya kasance kamar gidan sarki a idanun yara biyu da suka shafe darare masu yawa a fa'ar rashin sani a kan tituna masu hatsari na birni. "A nan kuke zama a wannan babban gidan?" Aminu ya tambaya cikin murya karama saboda mamaki. Yana da girma sosai kuma yana da kyau. Kamar yana da ɗakuna 100. Yana da ɗakuna 22 duka, Sadiq ya gyara shi cikin murmushi na alfahari da rashin sani. Amma muna amfani da wasu kayan ne kawai, sauran ko da yaushe suna rufe saboda gidan ya yi wa mutane biyu yawa. Mairo, amintacciyar mai kula da gidan wadda ta shafe shekaru 15 tana aiki a gidan cikin aminci da kulawa, ta fito nan da nan a ƙofar gidan da kyawawan tufafinta na alfarma. Lokacin da ta ga Ibrahim ya dawo da yara uku masu kamanni, fuskarta ta canza daga mamaki zuwa firgici gaba ɗaya. Ta san Sadiq sosai tun lokacin da aka haife shi, kuma kamannin ya kasance abin mamaki har ta saki manyan makullin da ke hannunta suka faɗi ƙasa. Subhanallahi, Ubangiji mai rahama, ta raɗa cikin murya, karama tana shafa fuskarta. Alhaji Ibrahim, wane irin labari ne wannan na ban mamaki? Ta yaya za a sami Sadiq guda uku masu kama da juna? Mairo, zan bayyana miki komai cikin natsuwa daga baya, inji Ibrahim yana shiga gidan da sauri da yaran guda uku. Yanzu ina buƙatar ki shirya musu ruwan wanka mai ɗumi ga Kabiru da Aminu, da kuma abinci mai kyau da gina jiki su ci sosai. Matar, duk da cewa tana cikin ruɗani na ban mamaki, nan da nan ta koma ɗabi'arta ta uwa da kulawa.
Ta kalli yaran biyu marasa lafiya da tausayi da kulawa. Waɗannan yaran suna buƙatar kulawar likita na musamman, Alhaji Ibrahim. Suna da sirri sosai, sun yi fari, kuma suna da raunuka da yawa, kamar ba su ci abinci mai kyau ba na tsawon makonni. Ibrahim ya gyaɗa kansa cikin shiru, ko da yake hankalinsa yana kan abubuwa masu rikitarwa da gaggawa. Yana buƙatar tabbatar da fargabarsa kafin ya yanke shawara ta ƙarshe da za ta shafi rayuwar kowa. Yayin da Mairo ke jagorantar Kabiru da Aminu zuwa babban banɗaki na puwasa, Sadiq ya tsaya yana tunani kusa da mahaifinsa a cikin babban falon gidan, yana kallonta ta ga inda 'yan uwansa suke wanka. Baba, su ne 'yan uwana na gaske ko? Ya tambaya cikin natsuwa, na wanda ya riga ya san amsar a ransa. Ibrahim ya durƙusa a gaban ɗansa, ya kama kafaɗarsa, a hankali ya kalle shi a idanunsa na zuma masu haske. Sadiq yana yiwuwa sosai, ana amma ina buƙatar samun tabbaci na kimiyya kafin in faɗi wani abu tabbatacce. Ni kam na riga na tabbatar, in ji Sadiq da tabbaci na gaske, yana hannunsa a hannunsa a ƙirji. Ina jin hakan a nan ciki. Kamar wani sashe nawa mai daraja da ya assess ne ya dawo gida yanzu. Ibrahim ya rungume shi da ƙarfi, yana ƙoƙarin sarrafa dukkan abubuwan da yake ji a ransa. Tunanin Sadiq ya dace da duk hujjoji da ke taruwa, amma yana buƙatar tabbaci na kimiyya kafin ya amshi wannan gaskiya mai ban mamaki da za ta sauya rayuwa. Lokacin da Kabiru da Aminu suka fito daga wanka mai tsayi, sanye da tufafin Sadiq da suka yi musu daidai a kowane fanni, kamannin jiki ya mara bayyana sarai da ban tsoro. Gashinsu mai tsafta da haske an tsefe shi da kyau, fuskokinsu sun wanku daga dattin titi, yaran guda uku sun kasance kamar madubi guda ɗaya. Ba za a iya raba bambanci tsakaninsu ba, sai dai kawai launin gashinsu da 'yan bambanta kaɗan. Mairo ta fito da wani babban faranti mai ɗauke da waken wasa, biredi, madara, da biskit masu mai da aka yi a gida. Yaran suka fara cin abinci cikin ladabi na ƙwarai, amma Ibrahim ya lura da yadda suke cin komai da sauri saboda yunwa ta daɗe da damunsu. A hankali ya rana, inji Mairo cikin taunatarwa. Akwai sauran abinci mai dawa'i a kicin, ba ku da buƙatar yin garaje. Kuna iya cin duk abin da kuke so. Ki yi haƙuri Maman Sani, inji Kabiru cikin jin kunya ya tsaya nan da nan. Mun daɗe da rashin cin abinci mai kyau. Mun manta yadda ake nuna ladabi. Ba ku da buƙatar neman gafara, yarana. Ku ci abincinku cikin kwanciyar hankali. Wannan gidan yanzu naku ne kuma. Ibrahim ya yi amfani da wannan lokaci na natsuwa don yin wasu kiran waya na gaggawa da muhimmanci. Na farko ya kira likitansa na sirri, Dr. Bello Abubakar, sanannen likitan yara da ke kula da Sadiq tun sa'ilin da aka haife shi kuma ya san dukkan tarihin lafiya na dangin. Dr. Bello, ina buƙatar alfarma ta sirri da gaggawa sosai, za ka iya zuwa gidana a yau da daddare. Akwai wata matsala ta lafiya mai muhimmanci da ta shafi yara. Tabbas, Alhaji Ibrahim, kowane abu ya sami Sadiq. Sadiq yana da lafiya ƙalau, amma ina buƙatar gwajin DNA na gaggawa a jikin yara uku har da shi kansa. Akwai shiru mai tsawo a ɗayan ɓangaren wayar. Gwajin DNA, Alhaji Ibrahim? Wace irin matsala ce wannan? Na fi son in bayyana maka komai idan ka zo. Za ka iya kawo kayan aikin gwajin, babu matsala. Zan kasance a can nan da sa'o'i 2. Kira na biyu ya tafi ga lauyansa na sirri, Barrister Shehu Kamal, ƙwararre a kan dokokin dangi da tsaron yara. Barrister Shehu, ina buƙatar taimakonka na gaggawa akan wata matsala ta dangi mai muhimmanci. Menene ya faru, Alhaji Ibrahim? Yana yiwuwa ina da wasu yara biyu na gaske baya ga Sadiq, yara da aka raba su da shi ta hanyar da bata dace ba lokacin da aka haife su. Ta yaya hakan ya faru, Alhaji Ibrahim? Kana sani cikin damuwa da ruɗani. Wannan wani dogon labari ne mai rikitarwa. Ina buƙatar in san hato ina na doka a matsayin mahaifinsu na gaske da kuma yadda zan bi hanyar da ta dace. Zan zo gobe da safe da wuri. Kada ka yi wani mataki na garaje, har sai mun tattauna dalla-dalla. Yayin da Ibrahim ke yin waɗannan kiran waya a ofishinsa na gida, yaran guda uku suna wasa cikin farin ciki a babban falon gidan, kamar sun kasance 'yan uwa tun fil azal. Sadiq yana nuna musu kayan wasansa masu tsada. Kabiru yana koya musu wasu wasanni na hikima da ya koya a rayuwarsa ta titi. Shi kuma Aminu yana ba da labarai masu daɗi da yake ƙirƙira a tek. Haɗin kan da ke tsakanin ukun ya kasance abin ban tsoro da kuma kyau akalla.
Suna yin dariya iri ɗaya, suna amfani da hannu iri ɗaya lokacin magana, har ma numfashinsu iri ɗaya ne lokacin da suke mai da hankali kan wani abu. Sadiq, inji Ibrahim lokacin da ya dawo falon bayan ya gama kiran waya. Ina buƙatar in yi wa Kabiru da Aminu wasu tambayoyi masu muhimmanci. Za ka iya taimaka mini? Tabbas Baba. Kuna iya tambayar duk abin da kuke so. Ibrahim ya zauna a kan kafet kusa da yaran, yana ƙoƙarin nuna rashin damuwa koda yake yana neman bayanai masu muhimmanci a ransa. Kabiru, za ka iya tunawa da wani abu lokacin da kuke jarirai ƙanana? Kowane ɗan bayani, ko da kuwa kaɗan ne. Gwaggo Rakiya ko da yaushe tana gaya mana cewa na haife mu a wani babban asibiti mai suna na musamman, inji Kabiru yana tunani, ya haɗe girarsa. Ta ce ya kasance lokaci mai wuya da hari, kuma dole ne aka yanke shawara mai wuya game da wanda za a sake shi tukuna. Yanke shawara game da wanda za a sake shi tukunna, Ibrahim ya maimaita kalmomin yana jin zuciyarsa tana bugawa da sauri. Haka ne, ta ce mahaifiyarmu tana da rashin lafiya mai tsanani da rauni, kuma babban likitan ya ce ba za a iya ceton kowa a lokaci ɗaya ba. Don haka dole ne aka yanke shawara don ceton mu. Ibrahim ya ji kamar duniya tana juya masa baya. Wannan labari ya dace da abubuwan da ya tuna na wannan dare na ban tsoro a asibiti. Ya tuna likitoci suna magana cikin gaggawa game da matsaloli da kuma yanke shawara a lokacin haihuwa. Kuma kun san ainihin asibitin da aka haife ku? A asibitin Al-Nura, Aminu ya amsa nan da nan ba tare da shakka ba. Gwaggo Rakiya ko da yaushe tana kai mu can lokacin da muke rashin lafiya ko muke buƙatar magani. Ibrahim kusan ya suma a wurin. Asibitin Al-Nura ya kasance babban asibiti na kuɗi da Fatima ta haihu kuma ta rasu a ciki. Babban asibiti ne da manyan attajirai ke zuwa. Babu ma'ana ga yaran da aka watsar su sami kulawar lafiya a can, sai dai idan akwai wata alama ta dangi da doka. Ita kuma Gwaggo Rakiya, yaya siffarta take a jiki? Kuna iya tunawa da ita da kyau? Tana da kama da mahaifiyarmu ta gaske, inji Kabiru yana tunani. Tana da gashi mai tsayi, idanu manyan masu duhu, kuma ko da yaushe tana ƙanshin taba da turare mai zaƙi. Ibrahim ya ji jikinsa ya yi sanyi lambau. Wannan siffa ce ta Rakiya, kowane bayani ya yi daidai da ita. Amma ko da yaushe tana cikin damuwa da rashin natsuwa, Aminu ya ci gaba da bayani. Musamman lokacin da ta ga 'yan sanda a titi ko lokacin da wani wanda ba mu sani ba ya yi mana tambayoyi. Waɗanne irin tambayoyi ne ke damunta? Game da wanene mahaifinku na gaske ko game da danginku? Kullum tana gaya mana cewa kada mu taɓa magana akan waɗannan abubuwa da kowa domin akwai haɗari, Kabiru ya bayyana dalla-dalla. Ibrahim ya fahimci nan da nan cewa Rakiya tana rayuwa ne cikin tsoron kada a gano ta. Ɗabi'ar da yaran suka bayyana ta kasance ta wanda aka ɓoye wani babban laifi da ke da hukunci mai tsanani a doka. Kuma kun kasance cikin farin ciki? Ina nufin ko kun ji daɗin zama da Gwaggo Rakiya? Yaran biyu suka kalli juna cikin wani irin baƙin ciki da ya taɓa zuciyar Ibrahim. Wannan wani baƙin ciki ne da bai kamata yaro ya sani ba a rayuwarsa. Muna ƙaunarta domin tana kula da mu, inji Aminu cikin ladabi, ya zaci kalmomi da kyau. Amma kullum tana gaya mana cewa kula da mu abu ne mai wuya da gajiya, ta ce ta sadaukar da rayuwarta duka saboda mu, kuma wani lokaci tana acewa na kwanaki da yawa. Tana barin mu mu kaɗai a gida ko tare da wasu maƙwabta da ba mu sani ba waɗanda ba su ma san sunayenmu ba, Kabiru ya ma'ara da cewa cikin murya mai rauni. Ibrahim ya ji fushi mai tsanani yana tashi a ransa, fushi da Rakiya don yin ƙarya da yaudara. Fushi da kansa don rashin neman ƙarin bayani a baya. Fushi da ƙaddara da ta raba yaransa, amma a lokaci guda ya ji wani sauyi na ban mamaki don ya same su da rai da ƙoshin lafiya. Baba, inji Sadiq ba zato ba tsammani, ya katse tunanin mahaifinsa, za mu iya zama tare yanzu har abada. Kabiru da Aminu za su iya zama a gidanmu tare da mu kamar iyali guda na gaske. Ibrahim ya kalli idanun yaran guda uku na zuma. Duka suna kallonsa cikin tsammani da fata, suna jiran amsar da za ta sauya rayuwar kowa har abada. Wannan babban nauyi ne mai ban tsoro, amma tabbas da ransa ya kasance mai ƙarfi. Idan har kuna son ku tsaya a nan, kuma idan dukan gwaje-gwaje sun tabbatar da abin da na yi imani da shi, dukan ukunku ba za ku sake rabuwa ba ko da na rana ɗaya, ya faɗa cikin rantsuwa. Kalaman Ibrahim sun bayyana a cikin falon kamar wani babban al'amari, kuma yaran guda uku suka rungume juna da wani irin Arfi na Auna suna yin dariya da murna ta ban mamaki. Kabiru da Aminu suka fara kuka, amma hawaye ne na farin ciki da sauƙi, ba na bakin ciki ko damuwa ba. Sadiq ya kama hannunsu da kyau kamar mai tsaro, kamar yana son tabbatar da cewa ba za su sake rabuwa ba. Ibrahim ya kalli wannan yanayi mai ban tausayi, zuciyarsa tana cike da abubuwa daban-daban. A gefe guda, yana jin farin ciki na ban mamaki don ya sami yaransa da ya yi tunanin sun rasu tun lokacin haihuwa. A gefe guda kuma, yana jin fargaba da damuwa. Ta yaya zai bayyana wannan lamari ga mutane, ga dangi, da kuma hukuma? Ta yaya zai tabbatar da cewa babu wani laifi ko rashin dacewa a cikin wannan lamari? A lokacin ne Mairo ta fito shiru a ƙofar falon, tana ɗauke da irin abinci akan farantin azurfa. Ta tsaya cik sa'ilin da ta ga yaran guda uku suna rungume da juna akan simintin marmara na falon, kuma idanunta sun cika da hawaye na tausayi da auna ta uwa. Alhaji Ibrahim, ta ce cikin murya mai rawa saboda tausayi, a duk waɗannan shekarun da na yi ina aiki a wannan gidan ban taɓa ganin Sadiq cikin farin ciki da cika irin na yau ba. Kamar yanzu ne ya sami wani sashe na rayuwarsa da bai masanya access ba. Mairo, zaki iya ci gaba da kula da su yayin da nake jiran zuwan likita. Ina buƙatar in yi wasu kiran waya masu mahimmanci. Tabbas, Alhaji Ibrahim, zan kula da su kamar jikokina na gaske. Ibrahim ya hau sama a hankali zuwa ofishinsa na gida, amma kafin ya isa ya ji sautin dariya mai daɗi yana fitowa daga babban falon. Sautin dariya ce mai tsafta da bai taɓa jinta ba a rayuwarsa. Sadiq yana dariya cikin farin ciki na gaske. A cikin shekaru 5 na rayuwar ansa, Ibrahim ko da yaushe yana lura da wani ɗan bakin ciki a tare da shi. Kamar akwai wani abu da ya ɓace a rayuwarsa. Yanzu, lokacin da ya ji wannan dariya, ya fahimci cewa Sadiq ko da yaushe yana jin rashin 'yan uwansa ne, ko da yake bai san da zamansu ba na gaske. A cikin ofishinsa, Ibrahim ya kunna kwamfutar, tafi da gidanka, ya fara binciken dukkan abubuwan da zai iya gano game da Rakiya, Anwar Fatima. Ya sami bayanai dalla-dalla game da kansa, wuraren zama akai-akai, wasu matsaloli da hukuma game da hananan laifuka, da kuma tarihin matsalolin kuɗi na yau da kullum. Amma abin da ya fi bashi mamaki shi na gano cewa Rakiya ta sami babban kuɗi da aka tura mata daga wani babban asusu da ba a sani ba a daidai lokacin da aka haife yaran. Ya kasance kamar wani mai ƙarfi ne ya biya ta don ta da jariran kuma kada ta sake dawowa. Zarginsa ya tafi kai tsaye ga danginsa na kansa. Dangin ɗan baffa ko da yaushe sun kasance masu son suna da raha da kuma nuna kamala a idanun jama'a. Samun juna biyu na 'yan uku a cikin matsala da kuma mutuwar uwar na iya zama abin da za su kalla a matsayin matsala, ga sunan dangi, abin da za a iya ɓoyewa a kowane hali. Wataƙila iyayensa, waɗanda ke da iko da nuna ƙarfi, sun tsara wannan rabuwa ta zalunci. Ba zato ba tsammani, wayarsa ta yi ƙara. Dr. Bello ne ke kira daga motarsa. Alhaji Ibrahim, ina kan hanya yanzu. Na kawo dukkan kayan aikin da ake buƙata don gwajin DNA, amma ina buƙatar in gaya maka cewa sakamakon gwajin zai ɗauki tsawon sa'o'i 72. Dr. Bello, baya ga gwajin DNA, ina buƙatar ka duba yaran biyu sosai. Sun kasance a kan titi kuma suna iya samun matsaloli na lafiya. Kada ka damu, na kawo kayan aiki na musamman, za mu duba komai dalla-dalla. Lokacin da Ibrahim ya sauko da sa, ya sami wani yanayi na gida da ya tada zuciyarsa fiye da kowane abu. Mairo ta shirya musu abinci mai daɗi a kan teburin falon, kuma yaran guda uku suna zaune cikin ladabi kamar manyan mutane, suna tattaunawa akan burinsu na gaba. Idan na zama likita, in ji Saddiq da idanunsa na zuma suna haske, zan gina babban asibiti don kula da yaran talakawa marasa kuɗi. Ni ma zan zama likita, in ji Aminu da irin wannan natsuwa. Amma zan kula da dabbobin da aka watsar, domin suma suna shan wahala kamar mutane. Ni kuma zan zama malami, in ji Kabiru cikin daraja, domin in koya wa yaran da ba su sami damar yin karatu ba. Ibrahim ya ji daɗi sosai yadda dukkan ukun ke tsara rayuwarsu ta gaba tare, kamar ko da yaushe sun san za su kasance tare. Ya kasance kamar ba wai kawai jini ɗaya ba ne har ma da ɗabi'u, buri, da yadda suke kallon duniya. Dr. Bello ya isa gidan a daidai lokacin da aka tsara, yana ɗauke da manyan akwatunan kayan aikin likita guda biyu. Mutum ne mai shekaru 60, mai furfura a kansa da gilashin ido na alfarma da ke nuna gaskiya da amana. Ya san Ibrahim tun lokacin da suke jami'a, Kuma shi ne ya kula da dukkan matsalolin lokacin haihuwar Sadiq da mutuwar Fatima. Alhaji Ibrahim ya ce lokacin da ya shiga falon, ya tsaya cik sa'ilin da ya ga yaran guda uku tare. Subhanallahi, wane irin kamanni ne wannan na ban mamaki. Wannan abu ne da ya saba wa hankali. Akan wannan ne nake buƙatar in yi magana da kai da gaggawa, Ibrahim ya amsa cikin natsuwa. Dr. Bello ya matso kusa da yaran cikin kulawa da ladabi na likitan yara da ya shafe shekaru da dama yana aiki da yara. Sannunku, yarana kyawawa. Ni ne Dr. Bello, likitan Sadiq tun yana ƙarami. Kuna iya kirana Dr. Bello. Sannu likita, in ji Kabiru da Aminu gaba ɗaya cikin ladabi da Ibrahim ya daɗe da lura da shi. Ina buƙatar in yi muku gwajin lafiya mai sauƙi. Ba zai yi zafi ba ko kaɗan, na yi muku alƙawari. Yayin da likitan ke duba yaran sosai da kayan aikinsa, Ibrahim ya bayyana masa dukkan lamarin dalla-dalla. Dr. Bello yana saurare cikin mamaki da damuwa ta fuskar lafiya da ɗabi'a. Alhaji Ibrahim, idan har wannan abu ya tabbata ta hanyar kimiyya, muna fuskantar wani babban laifi ne na keta doka da haƙƙin yara. Wa'annan yaran an hana su haƙƙinsu na dangi da kuma kulawar lafiya ta hanyar da ba ta dace ba. Gwajin lafiya ya nuna cewa Kabiru da Aminu suna da matsalar rashin isasshen jini, anemia, da kuma rashin bitamin a jikinsu. Amma duka waɗannan abubuwa za a iya gyara su ta hanyar cin abinci mai kyau da shan magunguna. Suna buƙatar kulawar abinci da magunguna na tsawon watanni 6, likitan ya bayyana cikin gaskiya, amma yara ne masu ƙarfi da karsashi, za su warke sarai nan ba da jimawa ba. Gwajin samun samfurin DNA ya kasance mai sauƙi da sauri, Dr. Bello ya ɗauki samfurin miyau na yaran guda uku da auduga ta musamman. Ya laƙabe kowane samfur da lambobi na sirri, ya adana su a cikin roba ta musamman. Alhaji Ibrahim, zan kai waɗannan samfurori da kaina zuwa babban ɗakin gwaje-gwaje mafi aminci da na sani. Nan da sa'o'i 72 za mu sami tabbaci na kimiyya. Bayan tafiyar likita, Ibrahim ya tattara yaran guda uku a cikin falon don tattaunawa mai mahimmanci. Yarana, ina buƙatar in gaya muku wani abu mai mahimmanci. Akwai yiwuwar ku kasance 'yan uwa na jini, amma dole ne mu jira sakamakon gwajin kimiyya don ya tabbatar da hakan a hukumance. Mu kam mun riga mun sani da gaske cewa mu 'yan uwa ne, in ji Sadiq da tabbaci. Ba ma buƙatar wani gwajin kimiyya don ya gaya mana abin da muke ji a zukatanmu. Na sani sarai, ana. Amma manyan mutane da hukuma suna buƙatar tabbaci na kimiyya don su yanke shawara ta doka. Kuma idan gwajin ya ce mu 'yan uwa ne na gaske, Kabiru ya tambaya cikin fargaba, za mu iya zama a nan gidan har abada? Idan sakamakon ya kasance mai kyau, dukan ukunku ba za ku sake rabuwa ba ko da na rana ɗaya, wannan shi ne babban alƙawari na gare ku. Aminu, wanda ya kasance cikin shiru, yana tunani duk lokacin tattaunawar, daga ƙarshe ya yi magana cikin murya ƙarama amma mai ƙarfi. Alhaji Ibrahim, za mu iya kiranka baba na gaske? Tambayar ta kasance kamar wani abu da ya bugi zuciyar Ibrahim da ƙarfi. A cikin shekaru 5 na rayuwar Sadiq, shi kaɗai ne ke kiransa baba. Jin wannan suna daga bakin yaron da ya haɗu da shi sa'o'i kalilan da suka wuce ya tayar da wasu abubuwa masu zurfi a zuciyarsa. Kuna iya kirana duk yadda kuka ji ya fi dacewa da ku, ya amsa cikin murya mai rawa saboda tausayi. To kai ne babanmu tun daga yanzu, in ji Kabiru cikin sauti na ban tausayi. Kuma ba za mu sake kasancewa cikin kasa'ici ko watsarwa ba. A wannan dare mai cike da sauyi, Ibrahim ya shirya wa Kabiru da Aminu kyawawan zakuna kusa da na Sadiq, amma yaran guda uku sun dage cewa za su kwana tare a ɗakin Sadiq. Mun kwana daban na tsawon rayuwarmu, in ji Sadiq cikin natsuwa mai ban tausayi. Yanzu muna son mu kasance kusa da juna don mu dawo da lokacin da ya ce. Ibrahim ya amince nan da nan, yana jin tausayin yadda suke son kasancewa kusa da juna bayan rabuwa ta tsawon shekaru. Ya ajiye irin katifu a cikin ɗakin Sadiq, ya shirya musu wurin kwana mai daɗi. Yayin da yaran ke shirin barci, Mairo ta matso kusa da Ibrahim cikin natsuwa. Alhaji Ibrahim, zan iya gaya maka wani abu mai mahimmanci? Tabbas, Mairo, yi magana da yardar rai. Na yi aiki da yara na tsawon shekaru 30 a rayuwata. Na ga matsaloli daban-daban, amma abin da ya faru a yau a wannan gidan aikin Ubangiji ne. Waɗannan yaran sun gane juna cikin hanyar da ba ta dace da bayanin ɗan adam ba. Kana tunanin su 'yan uwa ne na gaske? Mairo, ni kaina bana buƙatar gwajin DNA don in tabbatar. Kalli kawai yadda suke tare cikin sauƙi.
Kamar sassa ne na hoto guda haya da suka hafu a wurin da ya dace, kafin ya kwanta barci. Ibrahim ya jakin yaran don yi musu fatan alheri. Ya sami yaran guda uku kwance tare a kan katifu. Sadiq yana tsakiya yada mai hannun Kabiru da Aminu kamar mai kare su. Baba, Sadiq ya rada a cikin duhu, nagode sosai da ka nemo mini 'yan uwana da suka ɓace. Nagode da ka ɗauke mu daga kan titi, Kabiru ya rada cikin godiya, nagode da baka kore mu ba, Aminu ya rada cewa cikin murya mai cike da tausayi. Ibrahim ya sumbaci goshin yaran guda uku, yana jin wani farin ciki da natsuwa a ransa da bai taɓa ji ba a rayuwarsa ta babban mutum. Kwanan ku lafiya, yarana kyawawa. Ku yi barci cikin kwanciyar hankali da tsaro, babanku yana nan yana kula da ku har abada. Daga baya shi kaɗai a cikin ɗakinsa mai shiru, Ibrahim ya kira mahaifiyarsa, Hajiya Aminu, babban jigo a cikin dangin dan Baffa. Mahaifiya, ina buƙatar in gaya miki wani abu mai muhimmanci da gaggawa. Menene ya faru, Ibrahim? Ko wani abu ya sami Sadiq? Sadiq yana da lafiya, ƙalau, amma yau na sami yara biyu da aka watsar wa'anda ke da yiwuwar zama yarana na jini. Akwai shiru mai tsawo a ɗayan ɓangaren wayar. Ta yaya hakan zai yiwu, Ibrahim? Yara biyu masu kama da Sadiq? Ina da tabbacin cewa su ne sauran jariran da aka haifa tare da shi a wannan dare na ban tsoro. Ibrahim, kana mafarki ne kawai. Sadiq shi kaɗai ne aka haifa a lokacin. Babu wasu jarirai a lokacin haihuwar. Mahaifiya, na tuna wasu abubuwa rarrabe na wannan dare. Na tuna likitoci suna magana akan yanke shawara, game da ceton wanda za a iya cetonsa. Kuma waɗannan yaran sun san bayanai na sirri da su sani kawai idan har an haife su a wannan asibitin a wannan ranar. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba kuma ba shi da ma'ana. Idan akwai sauran jarirai da na sani, kin sani sarai, mahaifiya. Yanzu ina da tabbacin hakan, kuma ina son in san me ya faru da yarana da suka ɓace. Shiru da ya biyo baya ya kasance mai cike da fargaba. Ibrahim ya ji sautin numfashin mahaifiyarsa mai nauyi a bayan ɓangaren wayar. Ibrahim, ka zo gida gobe da safe da wuri. Muna buƙatar mu yi magana akan wannan lamari a fili. Me yasa ba za ki iya gaya mini yanzu ba? Domin magana ce mai muhimmanci da ke buƙatar ganin juna, kuma ka zo da yaran tare da kai. Ina buƙatar in gansu da idanuna. Bayan ya ajiye wayar, Ibrahim bai sami damar yin barci ba a duk tsawon daren, yana kallon ta taga yana tunanin abubuwan da suka faru a wannan rana ta ban mamaki. A cikin ƙasa da sa'o'i 12, rayuwarsa ta canza gaba ɗaya. Daga uban yaro ɗaya, ya zama uban yara uku. Daga mutum mai dangi, ya Nana, ya zama mai nauyin yara uku da ke buƙatar kulawa, auna, da tsaro. Amma abin da ya fi masa zafi shi ne gano cewa na tsawon shekaru 5 yana rayuwa ne a cikin ƙarya. Sauran yaransa na jini ba su rasu ba lokacin haihuwa kamar yadda ya yi imani da shi. An raba su da shi ta hanyar lafiya da nufin cutarwa, kuma an raine su a asirce saboda wasu dalilai da har yanzu bai fahimta ba sarai. Ta tagar motar, Ibrahim ya ga hasken rana na farko yana fitowa a sararin sama. Wata sabuwar rana tana fitowa, kuma tare da ita akwai tabbacin samun amsoshin tambayoyin da suka daɗe suna damunsa. Gobe, daga ƙarshe, za mu san gaskiya gaba ɗaya, ya raɗa a ransa, yana tunanin yaran guda uku da ke barci cikin kwanciyar hankali a kusa, ɗakin da ke kusa. Ƙarshe, sun hau bayan shekaru 5 na rabuwa ta zalunci. Safe ya yi da wuri Sadiq, Kabiru da Aminu sun riga sun tashi suna wasa a hankali a ɗakinsu. Ibrahim ya tashi ya duba su ta ƙofar ɗakin. Suna zaune tare a kan katifu, suna cin biskit ɗin da Sadiq ya adana a drawersa. Kabiru yana koya wa Aminu wasu wasannin hannu yayin da Sadiq ke kallo cikin natsuwa. Sannunku da asuba, yarana, Ibrahim ya shiga ɗakin yana murmushi. Kun kwana lafiya, Baba? Wannan shine dare mafi daɗi a rayuwata, inji Sadiq. Na yi mafarki muna tashi tare a sararin sama. Ni ma na yi mafarkin muna tashi, Kabiru ya raɗa cewa cikin mamaki. Kuma akwai wata kyakkyawar mace da ke yi mana murmushi daga sama. Ibrahim ya ji sanyi a jikinsa. Fatima ko da yaushe tana cewa idan ta rasu tana son ta zama kamar tsuntsu mai tashi a sararin sama. Ko yana yiwuwa yaran sun yi mafarkin mahaifiyarsu da ba su tana sani ba? Ni kuma na yi mafarki muna zama a wani babban gida mai lambu mai cike da furanni, Aminu ya raɗa cewa. Kuma muna da wani babban kare mai launin ƙasa da muke wasa da shi, Ibrahim kusan ya faɗi. Kafin mutuwar Fatima, Sun tsara siyan wani babban kare na gida don ya kasance tare da jaririn da za a haifa, burin da bai taɓa ambata wa Saddiq ba. A lokacin ne Mairo ta fito tana ɗauke da madara mai zafi da biredi na asuba. "Sannunku da asuba, yarana. Ku ci abinci sosai, domin yau rana ce mai muhimmanci." Yayin da yaran ke cin abinci, Ibrahim ya sami kira daga lauyansa, Barrister Shehu. "Alhaji Ibrahim, ina buƙatar in yi magana da kai da gaggawa, akwai wani abu mai tsanani da ya faru a daren jiya." "Menene ya faru, Barrister Shehu?" "Hukumar kula da walwalar jama'a ta sami wani rahoto na sirri game da tsare yara ba tare da izini ba. Wani ya je kana ajiye yara biyu a gidanka ba tare da izinin doka ba." Ibrahim ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ta yaya hakan zai faru? Waɗannan yaran an watsar da su ne a titi? Na sani sarai. Amma rahoton ya riga ya tafi, kuma yanzu jami'an hukumar suna son su kawo ziyara gidanka kowane lokaci. Barrister Shehu, wa'annan yaran nawa ne. "Ina da tabbacin hakan, Alhaji Ibrahim, amma har sai mun sami sakamakon gwajin DNA a dokance suna matsayin yaran da suka ɓace ne. Kana buƙatar ka ba su dukkan haɗin kai." Bayan ya ajiye wayar, Ibrahim ya tattara yaran a falon. Yana buƙatar ya shirya su don abin da ka iya faruwa. "Yarana ya wasu mutane masu muhimmanci za su iya zuwa gidan nan don su yi muku wasu tambayoyi. Ina son ku gaya musu gaskiya ko da yaushe, kun ji?" Waɗanne irin tambayoyi? Kabiru ya tambaya yana jin damuwa a muryar Ibrahim. Game da yadda kuka zo nan, yadda kuke ji, ko wani ya tilasta muku tsayawa. Babu wanda ya tilasta mana, Aminu ya ce da ƙarfi. Mu da kanmu muke son mu tsaya a nan domin nan ne gidanmu. A lokacin ne Saddiq ya matso kusa da mahaifinsa ya kama hannunsa. "Baba, ba za su raba mu ba, ko? Zan yi duk abin da zan iya don kada hakan ya faru." Ana da ƙarfe 9 na safe, motoci biyu suka tsaya a ƙofar gidan. Daga ta farko aka sami wata ma'aikaciyar walwalar jama'a, likitar haɗin gwiwa da babban jami'i na hukumar kula da yara. Daga ta biyu kuma aka sami 'yan sanda biyu sanye da kayan aiki. Ibrahim ya buɗe musu ƙofa kafin su buga ƙarfe. "Sannunku da asuba. Ina tunanin kuna nan ne saboda yaran, Alhaji Ibrahim Danbappa, inji ma'aikaciyar walwalar jama'a, mace mai shekaru 50 mai gilashi da nuna iko. Ni ce Hajiya Aisha Sarki daga hukumar kula da yara. Mun sami rahoton cewa akwai yara biyu da kake ajiye su a nan ba tare da izini ba. Yaran ba a ajiye suke ba, muna kula da su ne domin a same su akan titi an watsar da su. Duk da haka, muna buƙatar mu yi magana da su daban don mu san gaskiyar lamarin." Ibrahim ya amince, amma ya nemi ya kasance tare da su lokacin tattaunawar. Likitar Dr. Amina ta kasance mai sauƙin kai fiye da Hajiya Aisha. "Alhaji Ibrahim, za mu fara magana da yaran tare tukunna, sannan mu yi magana da kowane daban. Yana da muhimmanci su sami kwanciyar hankali." Yaran guda uku aka kawo su babban falon, inda suka zauna tare akan babban kujera. Kimanin su bai kasance abin da kowa zai share ba. "Subhanallahi, inji 'yan sandan ga abokin aikinsa, suna da kama iri ɗaya kamar 'yan uku." Dr. Amina ta durƙusa a gabansu. "Sannunku, yarana, ni ce Dr. Amina, na zo ne don in yi magana da ku. Za ku iya gaya mini yadda kuka zo wannan gidan?" Sadiq ya amsa nan da nan. "Babana da ni muna dawowa daga makaranta sa'ilin da muka ga Kabiru da Aminu suna barci akan titi. Na gaya wa babana cewa suna kama da ni, kuma kuna son ku tsaya a nan." Likitar ta tambayi Kabiru da Aminu. "Kwarai da gaske," Kabiru ya amsa ba tare da shakka ba. Sadiq ya ce, "Wannan gidan namu ne muma, kuna cikin farin ciki a nan." Sosai kuwa, Aminu ya ce. A karon farko a rayuwarmu muna da iyali na gaske. Hajiya Aisha ta shiga magana cikin murya mai ƙarfi. "Yarana, kun san cewa ba za ku iya zama da mutanen da ba ku sani ba. Ina manyan da ke kula da ku a baya. Gwaggo Rakiya ta bar mu a titi kuma ba ta dawo ba," Kabiru ya bayyana. Ta gaya mana cewa za ta nemo mana sabon gida, amma ƙarya take. Kuma wace ce wannan Gwaggo Rakiya? Ƙanwar mahaifiyarmu ce, Aminu ya amsa, amma ba ta son kula da mu sosai. Sauraron tambayoyi aka yi wa yaran na tsawon sa'o'i 2, aka tattauna da kowanne daban da Ibrahim da kuma Mairo. Mairo ta kasance mai taimako sosai wajen bayyana lamarin. Hajiya Mairo ta gaya wa likitar, "Ina aiki da yara na tsawon shekaru 30.
Waɗannan yaran ba a tilasta musu ba ko a cutar da su, akasin haka, ban taɓa ganin yara cikin farin ciki da haɗin kai irin na yau ba. Amma kamanninsu ya kasance abin mamaki, Hajiya Aisha ta lura. Ta yaya za ku bayyana hakan? Ina bayyana hakan domin su 'yan uwa ne na gaske, Ibrahim ya faɗa da ƙarfi. Mun riga mun ɗauki samfurin gwajin DNA. Nan da kwanaki 2 za mu sami tabbaci. Har zuwa lokacin, yaran dole ne su tafi a ƙarƙashin kulawar hukumar walwala, Hajiya Aisha ta faɗa. Hakan shi ne tsarin doka. A'a, Sadiq ya yi tsawa ya tashi daga kan kujera. Ba za ku iya tafiya da 'yan uwana ba. Kabiru da Aminu suka fara kuka suna rungume da Sadiq. Don Allah kada ku raba mu kuma, Kabiru ya roƙa. Dr. Amina ta kalli wannan yanayi cikin gaskiya ta ba dariya. Hajiya Aisha, wa'annan yaran suna da alama mai ƙarfi sosai a tsakaninsu. Rabuwarsu a yanzu na iya haifar musu da babbar matsala ta hankali. Amma tsarin doka. Dokar tana buƙatar mu kula da lafiyar hankalin yaran tukunna, likitar ta katse ta. Ina bada shawarar su tsaya a nan a rashin kulawarmu har sai mun sami sakamakon gwajin DNA. Bayan dogon tattaunawa, jami'an sun amince da wannan shawara na ɗan lokaci. Yaran za su tsaya da Ibrahim, amma za a sami ziyara ta yau da kullum daga hukumar don duba yanayinsu. Alhaji Ibrahim, Hajiya Aisha ta ce kafin su tafi, kowace matsala da ta faru, za mu ɗauke yaran nan da nan. Bayan tafiyar jami'an, Ibrahim ya rungume yaran guda uku, komai zai daidaita. Nan da kwanaki 2 za mu sami tabbacin cewa ku 'yan uwa ne. Baba, in ji Sadiq. Me yasa wasu mutane ke son raba iyali? Wani lokaci, Sadiq, mutane ba sa fahimtar cewa iyali ba wai kawai wanda ke da suna ɗaya ba ne, a'a, mutanen da ke zaunar juna ne na gaske. Wannan yammacin, Ibrahim ya yanke shawarar kai yaran su ziyarci mahaifiyarsa, Hajiya Amina. Lokaci ya yi da zai fuskanci gaskiyar abin da ya faru shekaru 5 da suka gabata. Babban gidan dangin Danbappa yana cikin wani babban sashe na Nasarawa GRA mai inuwar bishiyoyi da gine-gine na alfarma. Lokacin da suka isa, Hajiya Amina tana jiran su a baranda, sanye da kyawawan tufafinta kamar ko da yaushe. Lokacin da ta ga yaran guda uku suna sauka daga motar, fuskarta ta canza sosai. Subhanallahi, tare da tana dafe ƙirjinta, ta yaya hakan zai yiwu? Sannu Kaka Amina, in ji Sadiq ya ruga da gudu ya rungume ta. Na kawo 'yan uwana don ki gansu. Hajiya Amina ta kalli Kabiru da Aminu kamar tana kallon fatalwa. Hannayenta suna rawar sanyi. Ibrahim, ta ce cikin murya mai rawa, muna buƙatar mu yi magana nan da nan. Tukunna dai, ina son ki san Kabiru da Aminu, Ibrahim ya amsa yana kawo yaran kusa da ita. Yarana, wannan ita ce Kaka Aminu, mahaifiyar babanku, sannu, kaka, suka ce cikin jin kunya. Hajiya Amina ta durƙusa a gabansu, tana kallon kowane sashi na fuskarsu. Hawaye ya fara zuba a fuskarta. Suna kama da Sadiq lokacin da yake jariri, tare da kuma suna kama da Fatima. Ibrahim ya fahimci cewa mahaifiyarsa ta san abubuwa da yawa fiye da abin da ta bayyana a baya. Mahaifiya, kin gane wa'annan yaran? Hajiya Amina ta tashi a hankali, tana goge hawaye. Ibrahim, ka tura yaran su yi wasa a lambu. Muna buƙatar mu yi magana akan abubuwan da bai kamata su ji ba tukunna. Yarana, ku je ku yi wasa a waje. Mairo za ta kasance tare da ku. Lokacin da yaran suka fita, Hajiya Aminu ta zauna akan babban kujera. Ibrahim, ka zauna. Abin da zan gaya maka zai sauya dukkan abubuwan da kake tunani akan wannan dare na ban tsoro. Ibrahim ya zauna a gaban mahaifiyarsa, ya shirya sauraron abin da ya daɗe yana zargi. Mahaifiya, ina son in san ainihin abin da ya faru a asibiti. Ibrahim, kana buƙatar ka fahimci yanayin da ake ciki. Fatima tana mutuwa. Akwai jarirai uku da aka haifa kafin lokaci, kuma likitoci sun ce ba za su iya ceton su duka ba, ki ci gaba. Mahaifinka da ni mun yanke shawara mai wuya a wannan dare, mun yanke shawarar cewa ya fi dacewa mu ceci jariri ɗaya mai ƙarfi maimakon mu rasa duka ukun. Ibrahim ya ji fushi mai tsanani yana mamaye zuciyarsa. Kun zagi Sadiq, kun watsar da sauran yarana. Ba mu watsar da su ba. Rakiya ta amince za ta kula da sauran biyun. Mun yi tunanin hakan shi ne mafi dacewa. Kuma ba ku taɓa gaya mini ba.
Mahaifiya, kun sace mini yara biyu. Kun sa na shafe shekaru 5 ina tunanin sun rasu, Hajiya Amina ta fara kuka. Ibrahim, ka yi haƙuri, mun yi tunanin muna yin abin da ya fi dacewa ga kowa. Mafi dacewa? Kuma a ina Rakiya take duk wa'annan shekarun? Me yasa ta bar yaran? Rakiya ta shiga matsaloli na shaye-shaye. Cikin shekaru 2 da suka gabata mun rasa kowace alama da ita. Ibrahim ya tashi yana tafiya a cikin falon cikin babban fushi, kun lalata rayuwar wa'annan yaran, da sun girma tare da ni cikin nuna da kulawa. Ibrahim. Shiri ne da aka yi cikin mawuyacin hali. Shiri ne na laifi da rashin dacewa. Ibrahim ya tsaya a gaban mahaifiyarsa, yanzu ina son ki taimaka mini in gyara wannan lamari. Ina son dukkan takardu da bayanai da suka shafi haihuwar yaran guda uku. Hajiya Amina ta gyaɗa kanta tana kuka. Ibrahim, akwai wani abu kuma da kake buƙatar ka sani game da su? Menene kuma? Yaran ba wai kawai an haife su kafin lokaci ba ne, an haife su ne da wata matsala ta lafiya ta gado da ka iya haifar musu da matsala a nan gaba. Ibrahim ya firgita. Wace matsala ce ta lafiya? Matsalar lafiya ta zuciya, heart condition. Dukan ukun suna iya buƙatar tiyata na musamman idan sun girma. Kuma kun ɓoye wannan ma? Likitoci sun ce Sadiq yana da lafiya a yanzu, kuma sauran biyun kun gwammatse su rasu akan nesa da ni. Hajiya Amina ta kasa amsawa. Ibrahim ya fita daga falon ya je neman yaran a lambu. Ya sami yaran guda uku suna wasa cikin farin ciki da mairo, ba su da wata masaniya game da abin da ake tattaunawa a ciki. Yarana, mu koma gida, inji Ibrahim yana ƙoƙarin sanyaya muryarsa. Mun riga mun san kaka. Sadiq ya tambaya, kuma tana ƙaunar mu kamar kai. A hanyarsu ta komawa gida, Sadiq ya lura cewa mahaifinsa yana cikin damuwa. Baba, Kaka Aminu ta faɗi wani abu na baƙin ciki? Ibrahim ya ja numfashi mai zurfi kafin ya amsa. Sadiq, wani lokaci manyan mutane suna yin manyan kurakurai lokacin da suke ƙoƙarin kare mutanen da suke ƙauna. Kaka ta yi kuskure a baya, amma yanzu za mu gyara komai, kuma za mu tsaya tare har abada. Babu wani abu da zai sake raba mu. A wannan daren, yayin da yaran ke barci, Ibrahim ya sami kira daga Dr. Bello. Alhaji Ibrahim, ina buƙatar in yi magana da kai da gaggawa, game da gwajin yaran. Akwai wata matsala, Dr. Bello. Na sami wani abu a cikin gwajin jinin yaran da kake buƙatar ka sani nan da nan. Zuciyar Ibrahim ta buga da sauri lokacin da ya ji muryar Dr. Bello mai cike da damuwa. Akwai wani abu a cikin muryar likitan da ya tayar da tsoro a ransa. A cikin kwanaki 2 na fargaba da damuwa, Ibrahim ya shiga abubuwa daban-daban, daga farin ciki na samun yaransa zuwa tsoron rasa su a hannun hukuma, kuma yanzu yana fuskantar yiwuwar wani abu mai rikitarwa da haɗari a rayuwarsa. Dr. Bello, wace matsala ce ta lafiya kuka gano a cikin gwajin yaran? Ibrahim ya tambaya yana ƙoƙarin tsayar da muryarsa yayin da hannunsa ke rawar sanyi. Alhaji Ibrahim, na fi son kada in yi maganar nan a waya. Abu ne mai matuƙar muhimmanci da hamzari da ke buƙatar bayani dalla-dalla. Idan mun haɗu, zan iya zuwa gidanka yanzu. Yaran sun daɗe da yin barci, shin hakan ba zai iya jira har gobe da safe ba? Ibrahim, wannan ba zai iya jira har gobe ba. Yana da alaƙa da lafiyarsu mai muhimmanci da kuma wani abu na ban tsoro da na gano a cikin tsofaffin bayanan asibiti da na samu ta hanyar abokaina na sirri. Wani sanyi ya ratsa jikin Ibrahim. Tsofaffin bayanan asibiti na daren haihuwar Fatima. Akwai bayanai masu muhimmanci da suka saɓa wa dukkan abubuwan da ya sani akan wannan dare na ban tsoro. Likita, kana sani cikin tsoro da damuwa. Game da me kake magana? Zan kasance a gidanka nan da mintuna 20. Ka shirya kanka, domin abin da zan gaya maka zai sauya dukkan fahimtarka akan abin da ya faru. Ibrahim ya ajiye wayar hannunsa na rawar sanyi. Ya hau sama a hankali ya kalli yaran suna barci rungume da juna. Sadiq yana tsakiya ya kare Kabiru da Aminu da hannunsa. Sun kasance hoto na gaskiya da auna wanda ya sha bamban da damuwa da tsoro da ke ransa. Bayan mintuna 20, Dr. Bello ya isa gidan yana ɗauke da wata babban fayil mai nauyi da fuska mai cike da damuwa da Ibrahim bai taɓa gani a tare da shi ba. Akwai wani tsoro a tare da likitan da ya sa Ibrahim ya shiga shirin ko ta kwana. Alhaji Ibrahim, mu je ofishinka na sirri nan da nan. Muna buƙatar sirri na ƙwarai don wannan tattaunawa. A cikin ofishin mai shiru, Dr. Bello ya ajiye fayil ɗin a kan tebur ya buɗe ta a hankali.
Yana bayyana tsofaffin takardun asibiti, gwajin kimiyya, da wasu hotuna da Ibrahim bai gane su ba a take, amma suna da kama da abubuwan da ya sani. Alhaji Ibrahim, fara zama ka shirya kanka don abin da zan gaya maka. Magana ce ta lafiya da ɗabi'a mai matuƙar muhimmanci. Likita, don Allah yi magana kai tsaye, ina cikin fargaba da damuwa. To madalla. Fari dai, gwajin jini ya tabbatar da zargina na farko. Kabiru da Aminu suna da irin matsalar lafiya ta zuciya ta gado irin ta Sadiq. Wata matsala ce ta gado mai matuƙar wuya da ke faruwa sau ɗaya a cikin haihuwa 100. Ibrahim ya ja numfashi na ɗan lokaci, yana jin ɗan sauƙi. To, ashe lallai yarana ne na jini. Gwajin DNA zai tabbatar da hakan. Ibrahim, a nan ne babbar matsalar take. Gwajin DNA na iya tabbatar da cewa su 'yan uwa ne na jini, amma yana iya rashin tabbatar da cewa kai ne mahaifinsu na gaske na jini. Ta yaya hakan zai faru? Ban fahimta ba. Dr. Bello ya cire wata tsohuwar takarda a cikin fayil ɗin cikin kulawa. Wannan shi ne cikakken rahoton lafiya na haihuwar Fatima da na samu ta hanyar abokaina na sirri a asibiti. Ibrahim, wannan dare na ban tsoro ya kasance mai rikitarwa fiye da abin da kake tunani ko aka saka yarda da shi. Yi bayani sosai, don Allah. Fatima ba ta da cikin 'yan uku na gaske, tana da cikin Sadiq ne kawai ta hanyar halitta. Amma a duk lokacin naƙuda mai tsawo an sami matsala ta lafiya mai tsanani da ba za a iya bayyana ta ba. Ta fara samun matsalar hawan jini da zubar jini na ciki wanda likitoci suka kasa tsayarwa. Ibrahim ya matso kusa, yana saurare sosai. Likitoci sun yi tiyata na gaggawa don ceton Sadiq da kuma ƙoƙarin ceton Fatima, amma a lokacin tiyatar sun gano wani abu na ban mamaki da ya saɓa wa kimiyya. Menene suka gano, likita? Akwai sauran yara biyu a cikin mahaifar Fatima, amma ba na jini ba ne nata. Ibrahim ya tsaya cik. Ta yaya hakan zai yiwu? Tana da juna biyu na tsawon watanni. Ibrahim, wannan na iya zama kamar abu ne da ba zai yiwu ba, amma hujjojin lafiya suna nan a rubuce. Fatima ta sami abin da likitoci ke kira superfetation, samun juna biyu bayan an riga an yi juna biyu, wani yanayi na ban mamaki inda mace mai juna biyu ke sake fitar da ƙwayoyin halitta kuma ta sake samun wani cikin a lokaci ɗaya. Hakan na yiwuwa da gaske. Ƙwarai kuwa, amma abu ne mai matuƙar wuya. Yana faruwa ne sa'ilin da mace ke da juna biyu sannan aka sami haihuwa da wani namiji daban ko kuma ta hanyar kimiyya ta musamman. Ibrahim ya ji kamar duniya tana rugujewa a ransa. Kana gaya mini cewa Fatima ta ci amana ta da wani namiji daban? A'a, ba lallai ba ne cin amana. Akwai wani abu kuma mai ban tsoro. Dr. Bello ya cire wasu hotunan lafiya a cikin fayil ɗin. Wa'annan hotuna ne na tiyatar da aka yi a wannan daren. Yaran biyu da aka gano a cikin mahaifar Fatima suna da bambancin girma na tsawon makonni 2 da Sadiq. Kuma menene ma'anar hakan? Ma'anar hakan ita ce an same su makonni 2 bayan Sadiq. Amma Ibrahim, a nan ne mafi ban tsoro yake. Wa'annan yaran suna da wasu alamun halitta da ke nuna cewa ba a same su ta hanyar halitta ba ko kaɗan. Ta yaya kuma? Akwai hujjojin lafiya da ke nuna cewa wa'annan yaran an same su ne ta hanyar dasa ƙwayoyin halitta na kimiyya, in vitro fertilization. Wani da ke da ilimin lafiya na musamman ya dasa waɗannan ƙwayoyin halitta a cikin mahaifar Fatima ba tare da saninta ko saninka ba. Ibrahim ya tashi tsaye, yana tafiya a jikin ofishin cikin matsananciyar fargaba da firgici. Wannan hauka ne gaba ɗaya, wanne ne zai yi wannan mugunta ta zalunci? Ibrahim, wannan ita ce tambayar da ta hana ni barci a daren jiya. Wane ne ke da damar kusantar Fatima akai-akai? Wane ne ya san matsalarta ta lafiya? Wane ne zai sami amfani a cikin wannan lamari? Likita, kana nufin wani daga cikin dangina? Ina nufin wani mai babban ƙarfi da kuɗi ne ya tsara wannan shiri na mugunta. Kuma wannan mutumin yana da babban kuɗi da kuma hanyar samun kimiyyar lafiya ta zamani. Ibrahim ya tsaya ya kalli likitan. Rakiya. Rakiya tana nan a asibiti kullum tana yin tambayoyi na musamman game da hanyoyin lafiya. Rakiya tana iya zama jigo a cikin shirin, amma ba ita ce mai tsara shirin ba gaba ɗaya. Ba ta da kuɗi ko ilimin da za ta yi wannan babban abu. To wane ne na gaske? Dr. Bello ya tsaya kafin ya amsa. Ibrahim, ina buƙatar in yi maka tambaya mai wuya. Danginka ko da yaushe suna da matsananciyar damuwa da samun magana na jini. Mahaifina da mahaifiyata ko da yaushe suna son samun ɗarin jikoki amma.
Kuma idan wani mai ƙarfi a cikin danginka ya yanke shawarar samar da irin magana ta hanyar kimiyya, shawarar ta kasance mai ban tsoro har ta sa Ibrahim ya sake zama saboda jiri. Likita: Wannan ya zama kamar labari ne na ban mamaki. Ibrahim: Kimiyyar yin wannan tana nan shekaru 5 da suka gabata, kuma danginka suna da kuɗi da alaƙa da likitoci don su yi wannan babban abu. Amma me yasa za su yi hakan ba tare da gaya mini ba? Wataƙila domin sun san ba za ka taɓa yarda ba, ko kuma suna son su sami cikakken iko a kan waɗannan yaran da aka samar ta hanyar kimiyya. Ibrahim ya dafe kansa, yana ƙoƙarin fahimtar abubuwan da suka saɓawa hankali. Ko da kuwa wannan gaskiya ne, waɗannan yaran ba su da laifi. Suna buƙatar kulawar lafiya da auna ta gaske. Na amince da kai gaba ɗaya, amma Ibrahim, akwai irin matsaloli na lafiya. Idan har waɗannan yaran an samar da su ne ta hanyar kimiyya ta musamman ta danginka, suna iya samun sauran matsaloli na lafiya da ba mu gano su ba tukunna. Ina buƙatar in yi musu gwaje-gwaje daban-daban. Waɗanne irin matsaloli? Matsalar hankali ta gado, ko rashin garkuwar jiki, ko ma taƙaitaccen tsawon rayuwa. Yaran da aka samar ta hanyar kimiyya na iya samun matsaloli na daban a nan gaba. Ibrahim ya ji wani baƙin ciki a ransa. Kana gaya mini cewa Kabiru da Aminu suna iya samun rashin lafiya mai tsanani? Ina gaya maka cewa muna buƙatar mu bincika hakan da sauri. Kuma Ibrahim, akwai wani abu kuma mai matuƙar muhimmanci da kake buƙatar ka sani nan da nan. Menene kuma, likita? Dr. Bello ya cire takarda ta ƙarshe a jikin fayil ɗin. Wannan shine rahoton kuɗi da na samu ta hanyar abokaina na sirri. Wani ya biya kuɗi naira miliyan 200, 200 biyu naira ga wata asibitin haihuwa ta sirri a daidai lokacin da Fatima ke da juna biyu. Naira miliyan 200. Ibrahim, wannan ba tsautsayi ba ne ko matsala ta kuskure. Shiri ne na lafiya da aka tsara aka kuma aiwatar da shi da kyau. Likita: Ina buƙatar in fuskanci dangina nan da nan. Ibrahim, ka yi natsuwa. Kafin ka fuskanci kowa, muna buƙatar mu sami dukkan hujjoji tabbatattu. Kuma mafi muhimmanci, muna buƙatar mu tabbatar da tsaron yaran. Tsaron yaran? Me yasa za su kasance a cikin haɗari? Idan wani ya kashe naira miliyan 200 don samar da waɗannan yaran, yana iya neman hanyar ƙara abin da ya kashe kuɗinsa a kai ta hanyar tilas ko ikon mallakar rayuwarsu. Ibrahim ya ji tsoro mai tsanani ya mamaye masa ƙirji. Likita: Wa'annan yaran ba kayan gwaji ba ne ko na kuɗi, su yara ne na auna. Ibrahim, a zuciyarka tabbas yaranka ne. Amma a dokance lamarin yana iya kasancewa mai rikitarwa da hatsari fiye da yadda muke tunani. Me zan yi yanzu? Fari dai, za mu yi gwajin gado dalla-dalla ga Kabiru da Aminu. Na biyu, za mu bincika a asirce wanda ya biya wannan babban kuɗi. Na uku, za mu shirya hanyar tsaro ta doka. Kuma a lokacin, za ka ci gaba da kula da yaran nan kamar uba mai ƙauna. Domin ko ta yaya suka zo duniya, suna buƙatar auna da tsaro. Ibrahim ya kalli taga zuwa ɗakin da yaransa uku ke barci cikin kwanciyar hankali. Likita: Ko da na san duka waɗannan abubuwa, ba zan iya rage ƙaunar da nake musu ba a yanzu. Ibrahim, wannan yana nuna cewa kai mutum ne mai daraja, amma ka shirya kanka domin lokacin da wannan gaskiya ta fito fili, wasu mutane masu ƙarfi za su yi ƙoƙarin amfani da wannan lamari a kanka. Waɗanne irin mutane? Mutanen da ke tunanin cewa yaran da aka samar ta hanyar kimiyya ba su da daidai da haɗari na doka irin na yaran halitta. Wannan rashin tausayi ne da rashin hankali. Ibrahim, kai da ni mun sani sarai, amma mutane ba ko da yaushe suke amfani da hankali ba lokacin da aka zo kan maganar abu irin wannan. Ibrahim ya tashi ya nufi tagar, yana kallon farin wata da ke haskaka lambun gidan inda yaransa uku suka yi wasa ɗazu. Dr. Bello, ko ta yaya Kabiru da Aminu suka zo duniya, yanzu su yarana ne kuma zan yi yaƙi don kare su. Alhaji Ibrahim, zan taimake ka a duk abin da zan iya, amma kana buƙatar ka fahimci cewa wannan yaƙi yana iya kasancewa mai wuya fiye da yadda kake tunani. Me yasa? Domin idan zargina na gaske ne, akwai mutane masu ƙarfi sosai a cikin wannan lamari. Mutanen da ba za su saki ikon da suke tunanin suna da shi akan yaran ba cikin sauƙi. Su wane ne waɗannan mutane? Dr. Bello ya adana takardun a cikin fayil ɗin ya kalli Ibrahim kai tsaye. Ibrahim, bisa ga duk abin da na gano, Ina da tabbacin cewa danginka na kansa suna tsakiyar wannan shiri na mugunta. Kuma gobe, lokacin da ka fuskanci mahaifiyarka da waɗannan hujjoji, za ka gano yadda za su iya tafiya don ɓoye asirinsu mafi duhu. Wa'annan kalaman na Dr. Bello sun bar Ibrahim shiru ba tare da iya cewa uffan ba. Gano cewa danginsa na kansa suna iya kasancewa a cikin wannan shiri na keta doka da rashin tausayi don samar da yara ta hanyar kimiyya, ya saɓawa dukkan abubuwan da ya amsa akan mutanen da yake ƙauna da girmamawa. Wannan cin amana ba ta fito daga bacci ba, ta fito ne daga mutanen da ya dace su fi kowa kare shi da yaransa. A duk tsawon daren rashin barci da damuwa, Ibrahim yana zaune a kan babban kujerarsa, yana kallon taga yana tunanin abubuwan da ya ji. Kowane lokaci da ya rufe idanunsa, yana ganin fuskar Kabiru da Aminu suna barci cikin rashin sani cewa rayuwarsu tana iya kasancewa aikin kimiyyar keta doka ne na mutanen da ya dace su so su. Tunanin cewa wa'annan yara masu tsafta an kalle su a matsayin kaya ko abin gwaji ya cika shi da wani irin fushi mai sanyi da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Wannan wani fushi ne na daban. Da ƙarfe 5 na safe, lokacin da hasken rana ya fara fitowa, Ibrahim ya ji sautin muryoyin yaran suna tashi a ɗakinsu, dariya mai daɗi da magana cikin farin ciki kamar kullum idan sun tashi. Ya tashi shiru ya nufi ƙofar ɗakin, ya kalli yaran guda uku. Sadiq yana koya wa Kabiru da Aminu yin jirgin sama na takarda, duka ukun suna wasa cikin farin ciki. Haɗin kansu da farin cikinsu ya sha bamban da damuwa da tsoro da ke ransa. Sannunku da asuba, yarana kyawawa, Ibrahim ya shiga ɗakin yana murmushi na nuna ƙarfi, yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Kun kwana lafiya, Baba, mun sake yin irin mafarkin nan duka ukunmu, inji Sadiq cikin murna. Mun yi mafarki muna wasa akan wani babban teku mai kyau, kuma akwai wata kyakkyawar mace mai gashi mai tsayi da ke yi mana wata waƙa mai daɗi. Haka ne, Kabiru ya fara da cewa, wata waƙa da ke da kama da abin da muka sani tun fil azal. Aminu ya gyaɗa kansa, ya fara da wasu bayanai da suka sa Ibrahim jin sanyi a jikinsa. Wannan matar tana da idanu masu launi irin na zuma kamar namu, kuma tana gaya mana cewa ko da yaushe tana ƙaunar mu. Ibrahim ya gane wannan siffa nan da nan. Fatima ce, kamar yadda ta fito masa a cikin mafarki a wa'ancan shekaru na farko bayan rasuwarta. Wannan alaƙa ta ruhaniya tsakanin yaran guda uku da mahaifiyarsu da ba su da sani ba ta kasance abin da ya wuce kowace kimiyya ko hankali. Yarana, inji Ibrahim ya zauna kusa da su a ɗasa. Yau za mu sami wani lokaci mai muhimmanci. Za mu sake ziyartar Kaka Aminu, kuma wataƙila mu yi wasu ziyara masu muhimmanci ga danginmu. Za mu san sauran dangi? Kabiru ya tambaya cikin sha'awa. Wataƙila ku san wasu mutane kuma ku gano wasu asiri na danginmu, Ibrahim ya amsa. Mairo ta fito tana ɗauke da abincin asuba. Sannunku da asuba, yarana. Yau na shirya muku biredi na musamman da zuma. Yayin da yaran ke cin abincin asuba, Ibrahim ya sami kira daga lauyansa, Barrister Shehu. Alhaji Ibrahim, ina da wasu bayanai masu muhimmanci game da binciken kuɗi da ka nema. Na gano wasu canje-canje na kuɗi na ban tsoro da danginka suka yi a cikin shekaru 5 da suka gabata. Waɗanne irin kuɗi? Babban tura kuɗi ga wasu asibitocin lafiya na sirri, biyan kuɗi ga wasu ɗakin gwaje-gwaje na gado, da kuma babban kuɗi da aka adana a wani asusun sirri na banki da ke waje da sunan Rakiya. Ibrahim ya yi wani baƙin ciki na gano gaskiyar lamarin. Barrister Shehu, ina buƙatar ka zo gidana a yau. Muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna. Alhaji Ibrahim, akwai wani abu kuma mai ban tsoro. An gano gawar Rakiya a daren jiya a wani ɗaki mai datti a tsakiyar birni, kamar matsalar shaye-shaye ce, amma akwai wasu alamun kisan kai. Wannan labari ya bugi Ibrahim da ƙarfi. Rakiya ta rasu, ta tafi da dukkan asirin abin da ya faru da Kabiru da Aminu a wa'ancan shekaru na farko. Barrister Shehu, wannan ba zai kasance tausayi ba. Na amince da kai gaba ɗaya, Alhaji Ibrahim. Wani mai ƙarfi baya son ta yi magana. Muna buƙatar mu yi sauri don mu kare wa'annan yaran. Bayan ya ajiye wayar, Ibrahim ya kalli yaran suna wasa cikin falon, ba su da wata masaniya game da hatsarin da ke kewaye da su. Rasuwar Rakiya ta tabbatar da zarginsa. Akwai mutane masu ƙarfi da ke son su binne asirin yaran ko ta halin ƙaƙa. Da ƙarfe 10 na safe, Ibrahim ya saka yaran a mota ya nufi gidan mahaifiyarsa.
A hanyarsu, ya shirya tambayoyin da zai yi mata. A wannan karon ba zai yarda da wata ƙarya ba ko ɓoye gaskiya. Yana buƙatar sanin gaskiyar lamarin ko ta yaya take da ɗaci. Hajiya Aminu tana jiran sa a baranda, amma siffarta ta nuna ta tsufa sosai a cikin dare, aya saboda damuwa. Ganin motar tana matsowa, fuskarta ta nuna nadama da tsoro. Kaka Aminu, Sadiq ya kira yana rugawa ya rungume ta. Kabiru da Aminu suka bi shi a hankali, suna jin cewa akwai wani abu da ya canza a jikin tsohuwar matar. "Sannunku, yarana," Hajiya Aminu ta ce cikin murya mai rawa saboda tausayi, tana rungume da su da ƙarfi. Kowace rana kuna ƙara kyau da kama da juna. Ibrahim ya kalli wannan yanayi, ya lura da yadda mahaifiyarsa ke riƙe da yaran kamar ita ce ranar ƙarshe da za ta gansu. "Mahaifiya, muna buƙatar mu yi magana mu kaɗai nan da nan." Mairo za ta kula da yaran a lambu. Ibrahim, kafin komai ina buƙatar in nemi gafararka. Gafara ta gaskiya akan dukkan ƙaryar da muka yi, da kuma dukkan damuwar da muka haifar. Ibrahim ya ji wani tsoro na daban. Mahaifiyarsa ta shirya faɗin gaskiya, amma gaskiyar tana iya kasancewa mai ban tsoro fiye da yadda yake tunani. A cikin ofishin babban gidan, Hajiya Aminu ta zauna akan kujerarta. "Ibrahim, ka zauna. Abin da zan gaya maka zai rushe dukkan abubuwan da kake girmamawa a danginmu. Mahaifiya, na riga na sani cewa kuna da hannu a cikin samar da Kabiru da Aminu ta hanyar kimiyya. Abin da nake son in sani shi ne me yasa kuka yi hakan?" Hajiya Aminu ta ja numfashi mai zurfi. "Ibrahim, lokacin da Fatima ta sami cikin Sadiq ta hanyar halitta, mun gano ta hanyar gwaji cewa tana da wata matsala ta gado da za ta iya shafar yaron, wata matsala ce ta zuciya mai tsanani. Likitoci sun ce akwai rabi na yiwuwar Sadiq ya bar duniya saboda wannan rashin lafiya." Ibrahim ya matso kusa. "Ki ci gaba. Mahaifinka da ni mun shiga matsaloli na tsaro, dangin dan Baffa ko da yaushe sun kasance masu koshin lafiya da tsawon rayuwa. Tunanin samun magaji mara lafiya ya kasance abu ne da ba za mu iya yarda da shi ba. Saboda haka muka nemi wani sanannun likitan kimiyya na musamman, Dr. Mustapha, wanda ya ba mu shawarar samar da yara biyu ta hanyar dasa ƙwayoyin halitta waɗanda za su kasance masu taimakawa Sadiq idan yana buƙatar tiyatar dasa sassan jiki a nan gaba, kuma za su kasance masu koshin lafiya ba tare da wannan matsala ta gado ba." Ibrahim ya ji baƙin ciki mai tsanani. "Kun samar da Kabiru da Aminu ne kawai don su zama sassan tallafi na Sadiq, ba haka ba ne kawai, Ibrahim? Likitan ya tabbatar mana da cewa yaran za su kasance masu lafiya da koshin lafiya sosai. Kuma ta yaya kuka dasa ƙwayoyin halitta a cikin mahaifar Fatima?" Hajiya Aminu ta kasa kallonsa saboda kunya da laifi. A lokacin da wata ziyarar asibiti ta duba lafiyar juna biyu, likitan ya dasa mata ƙwayoyin halitta ba tare da saninta ba. Ba ta taɓa sani ba. Kun keta haƙƙin matata ba tare da saninta ba. Ibrahim, mun yi tunanin muna yin abin da ya fi dacewa ga kowa a lokacin. Fatima za ta sami ƙarin yara, shi kuma Sadiq zai sami 'yan uwa da za su iya taimaka masa idan yana buƙata. Kuma lokacin da ta rasu sa'ilin haihuwa, matsala ce ta lafiya da ba mu tsammata ba. Likitan ya ce ba shi da alaƙa da dasa ƙwayoyin halitta. Ita kuma Rakiya, Rakiya ta yarda za ta kula da yaran biyu bayan an biya ta babban kuɗi. Za ta kasance tare da su har sai lokacin da ake buƙatar su yayi. Lokacin da ake buƙatar su yayi. Don me? Don taimakawa Sadiq idan matsalar zuciyarsa ta tashi, ko don su ci gaba da sunan dangi. Ibrahim ya tashi cikin fushi mai tsanani. "Mahaifiya, kun mayar da yara marasa laifi kamar kaya, ba su da bambanci da mutane." Ibrahim na sani cewa yanzu ya zama labari mai ban tsoro, amma a lokacin mun yi tunanin za mu iya sauya kaddara. Ka yi haƙuri amma ka fahimci cewa mun yi hakan ne saboda ma'auna. Ƙauna gare ka, ga Sadiq da kuma dangi. Wannan ba yauna ba ce, mahaifiya. Wannan mugunta ce ta son kai. Ibrahim, akwai wani abu kuma game da su. Menene? Ba a samar da su da ƙwayoyin halittar kaka mai ba. Likitan ya yi amfani da sauran ƙwayoyin halitta na musamman don ya samar da yara masu kyau gaba ɗaya. Ibrahim ya tsaya cik. Waɗanne irin ƙwayoyin halitta? Ƙwayoyin halitta na mutane masu babban hankali, na 'yan wasa masu ƙarfi, da mutane masu tsawon rayuwa. Kamar yara ne na musamman. To ashe ba yara ne na jini ba gaba ɗaya.
Kusan rabi na ƙwayoyin halittarsu ta ƙasa, sauran kuma na kimiyya ne. Ibrahim ya tilasta kansa riƙe teburin don kada ya faɗi. A ina wannan Doktor Mustapha yake yanzu? Ya rasu a hatsarin mota shekaru 2 da suka gabata. Shi kuma Rakiya na riga na san ta rasu, dukkan mutanen da suka san gaskiyar suna cewa. Hajiya Aminu ta yi shuru, fuskarta ta tabbatar da zarginsa. Mahaifiya, wane ne kuma ya san da wannan? Hajiya Zainab ce, ka'ida ne. Mahaifinka ya rasu da wannan asiri. Hajiya Zainab ta sani, ita ce ta samar da kuɗin, haka ne, ita ce ta nemo wannan likitan. Ibrahim ya ji cewa wannan shiri ne na dangi mai zurfi. A ina take yanzu? Ta tafi London a daren jiya. Ta ce tana buƙatar ta nisanta kanta na ɗan lokaci. Tserewa ta yi dai. Ibrahim ya kalli yaran ta taga, yana ganin Sadiq yana koya wa Kabiru da Aminu hawan bishiyar lambun gidan. Mahaifiya, kun rasa haɗin ku na zama dangi ga waɗannan yaran tun lokacin da kuka yanke shawarar samar da su kamar kayan wasa. Wa'annan kalaman na Ibrahim sun zama harshen al'adar dangi da ta kasance shekaru da dama. Hajiya Aminu ta yi shiru na tsawon mintuna, tana jin nauyin laifin da ta aikata. Ibrahim ya nufi tagar ya kalli yaran a lambu. Sadiq ya hau bishiyar kuma yana taimakawa. Kabiru shi ma ya hau, yayin da Aminu ke murna abasa. Wannan hoto ne na hauna ta yara marasa laifi. Hajiya Aminu, Ibrahim ya ce cikin murya mai rawa, na sani cewa ba zan iya sauya abin da kuka yi ba. Na san cewa kin rasa haɗin zama kaka ga wa'annan yaran, amma ina roƙonki da kada ki sake kusantar su. Kuɗi, Ibrahim ya ce lokacin da ta yi maganar taimakon kuɗi, kina tunanin kuɗi zai iya gyara abin da kuka yi? Bana buƙatar ko tsuntsu na kuɗinki a cikin wannan lamari, Hajiya Aminu ta sunkuyar da kanta. Kuma idan wani abu ya same ka, idan suna buƙatar kulawa, suna da Mairo mai ƙaunarsu ta gaske, suna da Dr. Bello da zai kula da lafiyarsu, suna da mutanen da ke kallonsu a matsayin mutane, ba a matsayin kaya ba. Hajiya Aminu ta nufi wata tsohuwar drawer ta cire wata fayil. Ibrahim, wa'annan su ne dukkan takardun lafiya da suka shafi shirin, dukkan bincike na Dr. Mustapha, dukkan gwaje-gwaje, da dukkan hanyoyin kimiyya da aka yi amfani da su. Ibrahim ya karɓi fayilin. Don me kike bani wannan yanzu? Domin idan wani abu ya same ni, za ka buƙaci wa'annan takardun. Likitocin da za su kula da su a nan gaba suna buƙatar sanin abin da aka yi. Ibrahim ya adana fayil ɗin. Akwai wani abu kuma. Hajiya Zainab ta bar muku wasiƙa. Ibrahim ya karanta wasiƙar da sauri, wasiƙar ta nuna cewa ta tsere zuwa London gaba ɗaya kuma ba za ta sake dawowa Nijeriya ba. Aƙalla ta sami kunyar cewa. Ibrahim ya raɗa yana rurrufe takardar. Zan tafi da yaran. Ibrahim, don Allah bari in yi musu bankwana, Hajiya Aminu ta roƙa. Ibrahim ya tsaya ya yi tunani, sannan ya tuna da dukkan abubuwan da ta yi. A'a, mahaifiya. Ba sa buƙatar su fuskanci baƙin cikin bankwana da wanda ke kallonsu a matsayin kaya. A gare su, za ki kasance ne kawai kakar da suka ziyarta sau ɗaya. A lambu ya sami yaran suna wasa. Yarana, lokaci ya yi da za mu koma gida. A hanyarsu, Ibrahim yana jin muryoyin yaran a kujerar baya, yana jin babban ƙauna da tabbaci a ransa. Ko ta yaya suka zo duniya, yanzu yaransa ne na gaske. Wannan yammacin Dr. Bello ya dawo gidan tare da Barrister Shehu da wata sabuwar ma'aikaciyar walwalar jama'a. Bayan sun duba yaran sun yi magana da su, duka sun yarda cewa yaran suna cikin yanayi mai kyau na auna. Barrister Shehu ya fara hanyar doka don samar musu da takardun zama, yarana na gaske ta hanyar ɗaukar yara adoption. Lamarin ya ɗauki tsawon watanni, amma an gama shi cikin nasara. A wannan daren, Ibrahim ya tattara yaran a falon don tattaunawa, ya gaya musu gaskiya ta hanya mai sauƙi. An haife su tare, amma matsaloli sun raba su tun suna jarirai, har sai ƙaddara ta haɗa su a kan titi. Tun mu 'yan uwa ne na gaske? Kabiru ya tambaya. Ƙwarai kuwa, ku 'yan uwa ne na jini, na zuciya, da na ruhaniya, Ibrahim ya amsa. Kuma za mu tsaya tare kullum. Aminu ya tambaya. Har abada. Babu wani abu da zai sake raba iyalinmu. A cikin watanni masu zuwa, rayuwa ta sami natsuwa da tsari mai kyau. Kabiru da Aminu sun shiga makaranta, Aya da Sadiq, inda suka nuna babban hankali na musamman. Mairo ta zama mai kula da yaran guda uku cikin auna. Dr. Bello ya kasance likitansu na musamman da ke duba lafiyarsu akai-akai. Bayan watanni 3, Barrister Shehu ya gama dukkan takardun doka.
Kabiru da Aminu dan Baffa sun kasance yaransa na gaske a dokance. Kasuwancin Ibrahim ya sami babban cigaba a wannan lokaci, kamar sabon auna ya kawo babban haske a rayuwarsa. Hajiya Aminu ta tsaya a kan nesa tana turo wasiƙun gaisuwa lokaci-lokaci. Hajiya Zainab kuma tana zama a London tana turo wasiƙar nadama kowace shekara. Bayan shekara guda, Ibrahim ya shirya wani babban taron dangi na farin ciki ga mutanen da ke da muhimmanci a gare su. Lokacin taron ya yi jawabi. Wannan taron yana nuna shekarar mu ta farko tare, da kuma gaskiyar cewa iyali yana samuwa ne ta hanyar ban mamaki da ban sha'awa. Shekaru sun wuce cikin natsuwa. Yaran guda uku sun girma tare cikin haɗin kai, kowanne ya sami halaye na kansa amma tare da alaƙa mai ƙarfi. Sadiq ya zama jagora, Kabiru ya zama mai son karatu da bincike, shi kuma Aminu ya zama mai fasaha ta zane-zane. Ibrahim yana kallon girmancinsu cikin alfahari, yana lura da cewa ƙwayoyin halitta na musamman suna bayyana a hankali, babban hankali, ƙoshin lafiya, da natsuwa, amma ya yanke shawarar cewa hakan bai shafi aunar da yake musu ba. Sa'ilin da suka cika shekaru 10, Ibrahim ya nuna musu hotunan Fatima kuma ya ba su labarin mahaifiyarsu da har yanzu ka fito musu a cikin mafarki. Sa'ilin da suka cika shekaru 15 sun zama samari na ƙwarai. Sadiq ya nuna sha'awar zama likitan zuciya na yara. Kabiru kuma ya nuna sha'awar bincike na lafiya da shafi bioethics. Shi kuma Aminu ya zama sanannen mai fasaha na zane-zane. Ibrahim ya ba su dukkan tallafi, yana tunatar da su cewa zagonsu na rayuwa ya kasance saboda aunarsu ce, ba don manyan ƙwayoyin halittarsu ba. Mairo da Dr. Bello sun kasance tare da iyalin ko da yaushe cikin auna da taimako. Ibrahim ya adana takardun lafiya na sirri a cikin drawersa, yana yarda cewa rayuwar yaransa ta wuce asalin samar da su na kimiyya. Sa'ilin da suka cika shekaru 18, Ibrahim ya nemi ya nuna musu dukkan takardun sirri na asali. Amma dukan ukun sun yi kara a gaba. "Aya, Baba," inji Sadiq, "mun sani cewa an samar da mu ta hanya ta musamman, amma wannan labari ne na baya. Abin da yake da muhimmanci shine su wane ne mu yanzu, da kuma abin da muke son mu zama a rayuwa." A cikin shekaru masu zuwa, dukan ukun sun bi hanyoyi daban-daban amma masu kama da juna. Sadiq ya zama babban likitan zuciya na yara. Kabiru ya sami babban digiri na binciken lafiya da ɗabi'a akan kimiyyar samar da halitta. Shi kuma Aminu ya zama babban mai fasaha na zane-zane da aka sani a ƙasashe daban-daban. Duka sun yi aure, sun sami iyali, kuma sun kiyaye alaƙar zauna ta lokacin ƙuruciya. Ibrahim ya tsufa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, kewaye da yaransa uku, matansu, da jikoki bakwai duka. Mairo da Dr. Bello sun kasance tare da dangin har zuwa ranar ƙarshe ta rayuwarsu, an saunace su kamar jigajigan iyali. Lokacin da Ibrahim ya cika shekaru 70, yaransa suka shirya babban taron shekaru 25 na ranar haihuwarsu. A lokacin taron, Sadiq ya yi wani jawabi mai ban tausayi da ratsa jiki. "Baba, kana iya wucewa a wannan rana ta titi, amma ka yanke shawarar tsayawa, ka saurare mu ka kuma ware kasonmu. Ka koya mana cewa iyali ba wai ƙwayoyin halitta ba ne kawai. A'a, yanke shawarar so ne da kuma gina rayuwa mai kyau tare." Ibrahim ya kalli danginsa duka tare, yaransa uku masu kyau iyalansu da dukkan mutanen da suka zama jigo a wannan labari na gaske. Ya yi tunanin cewa asalin kimiyyar samar da su bai shafi rayuwarsu ta gaskiya ba a matsayinsu na mutane masu ikon so da samun farin ciki. Wannan labari ya fara ne da tsarin kimiyya da dariya, amma ya ƙare da zauna da iyali na gaske. A wannan daren, Ibrahim ya kwanta barci cikin kwanciyar hankali, ya sani cewa ya cika babban alƙawarin rayuwarsa. Kuma a karon farko tun ranar haihuwarsu a kan titi, bai yi mafarkin abubuwan da suka faru a baya ba, ya yi mafarkin kyakkyawar rayuwa ce da yaransa za su ci gaba da gina ta tare a nan gaba. Shin kun ji daɗin wannan labari na yau? To ku yi rajista, subscribe a babban shafinmu, ku danna alamar like sannan ku rubuta a sashin sharhi daga wane birni kuke kallon wannan shiri na musamman.